Cewa fulawa ya sauko yanzu, farashin abubuwa suna ta saukowa, amma kuma akwai complaint da na ga, especially kai na ga ka rubuta a cikin group cewa har yanzu bread is still on the high side, ma'ana farashin biredi har yanzu da tsada. Da ka taba sai su ce suna siyan man fetur ya yi tsada, da haka kafa kawo musu kaza da kaza da kaza. So basically shine abin da za mu shigo shi cikin shirin a matsayin tsarin tattaunawa mu kafin mu shiga major topic ɗinmu. Menene misali muke ganin kamar yasa duk lokacin da abu aka ce ya sauko, amma za ka ga still wasu sun ci gaba da siyar da abu da tsada, kuma excuse ɗinsu shine mai ya yi tsada, mai ya yi tsada? So I just want us to talk around it haka dai kawai.
Hajiya from tana daga food industry ne. Za ta fahimci komai.
That's why I was actually looking at her when I was saying it.
To, ina daga food industry. Actually, abin da wasu suke cewa shine sun siya kayan lokacin da kayan yake da tsada. So ba su siyar ba, don haka sai sun siyar, sannan wanda suka sake ɗaukowa, sannan su rage kuɗin.
Eh to, amma ai idan kika duba tashin farashin kayayyaki kamar su fulawa, yanzu muna maganin gurin shekara ɗaya kenan ko shekara 2 ma da suka shige. Muna siyan biredi, babban biredi gaba ki ɗaya bai shi ka siye shi 600, 750 ba. To amma yanzu mun zo muna siyan shi, in ka je irin su
babban wuraren nan dai, kusan dubu biyu da wani abu ko manyan wurare, eh.
babban wuraren za ka ga biredi da ka saba siya dubu ɗaya, yawa, dubu biyu da wani abu ne da zuwa dubu uku. To har yanzu idan ka je, duk da cewa farashin ya ɗan sauka, za ga cewa kana siyan shi a wannan farashin da ka saba siye lokacin da farashin ya
Fulawa
To kuma ni abin da ma ban yarda da shi ba, da suke cewa wai ai wanda suka siya kayan yayi tsada.
hau.
Wasu ma sun siya tun kafin kayan yayi tsada. So da kayan yayi tsada sai suka using wannan opportunity, kayan da suke da shi a stock still sai suke sai da shi the same price da suka siya mai tsada.
Kuma ai kin san ba za mu yarda da cewa sun siya old stock ba ne har yanzu suke amfani da shi, domin biredi is one of abubuwan da 'yan Najeriya suke ci. So koma me ka siya shekara ɗaya.
Thank you so much.
Ya ƙare ka.
Flour ma, in fact, akwai yana da duration na
expire.
Haka ne.
So if sun siye shi tun wannan lokacin, da yanzu ya yi tsutsa ko ya canza taste ko elasticity din shi ya canza. Kasan flour yana da wani danko. Muna kiran shi gluten. So in ya daɗe, wannan gluten din babu, but in ka sai flour kana bread ko wani pastry abu da shi, za ga wannan gluten din is still there intact.
Which means
So recently aka siya.
Yanzu ma ya kamata dai mu kai su kotu ne. Muna ta cire babban fulawa kawai tunda sun shi abin nan.
Gaskiya.
To wa zai muna jagora waje?
A ina akwai Kuma wallahi ya kamata
Akwai kotun kayan abinci, sai mu je.
Of course mana, akwai consumers protection.
a ce fa.
Akwai,
Ya kamata a zauna a duba.
Akwai da gaskiya. Akwai gaskiya.
Eh, ba ma duba wa'innan abubuwan ne.
Idan ka ce mana ka sai fulawan ka shekaru 2 ne da suka shige.
To ka san
Me dalilin da yasa muke cin shi har yanzu? Tunda biredin ma idan ka kawo mana, idan ka kawo na yau, ya zama na cewa sai gobe da safe na zo, zan tambaye ka da ka bani wanda aka yi yau.
Ya expire kenan. Ba kowa ne ma zai ci ba.
Idan ka bani wanda aka yi jiya, ƙarshen ta zan koma in ji ya dan lalace.
Texture din ma yana canzawa.
Sosai.
Eh. So kuma complaint ɗin ma da mata suke yi yanzu, ka ga mace maimakon ta siya biredi yanzu, ta gwammace wannan fulawa din ta yi pancake ko fankaso ko wani abu, sai ya fi wadatar da gidanta maimakon fa ta siya bread. Unlike that, bread is the fast food kawai da ake ba yara for breakfast.
Kaɗan dangwala a miya ka ci.
So that's, you know.
Talking about bread is the fast food da misali ake ba yara ko kuma ya breakfast da shi da sauransu. Ina ga kamar fulawa yana daga cikin abubuwa abin da yake da albarka sosai wajen auki.
Ai bayan shinkafa.
A sosai ma kuwa.
Bayan shinkafa.
Gaskiya sai dai fulawa.
Fulawa ne, eh.
Sai fulawa.
Abubuwan da ake da fulawa suna da yawa, kuma za ki ga kusan duk abin da za a yi da fulawa riba ake ci.
Eh, gaskiya.
To amma me yasa particularly za ki ga a cikin abubuwan da ake da fulawa yanzu, kusan ina ga fanke ne kaɗai za a ce har yanzu da donut ba su yi tsada sosai ba, amma meat pie yanzu ya zama sai wane da wane.
Eh to, meat pie maybe saboda fillings ɗin.
Ba albasa ake zuba mana yanzu a ciki ba?
A'a, ya za in na kawo maka meat pie mai albasa zaka ci?
A to ai ya za ka san ita ce a ciki ba sai ka tauna ka gani ba.
Ai ka tauna nama zai tauna.
Ki gane, idan aka kawo maka meat pie din, daidai kuɗin ka ne ake kawo maka. Idan ka siye shi kuma daidai kuɗin naka, haka zaka ci shi saboda daidai kuɗin ka kenan.
Yawwa.
Ana tura ɗan yanzu ba ma sa ba sa dankali.
If you want a rich meat pie, za a maka-
Tumatir ne kawai da albasa.
A'a, ba ma sa
A ɗan
Ya kamata a ce inda aka ce meat pie, in ka tauna ga nama a ciki.
Oh, ba kwa sa tumatir a ciki?
Ni Akwai wanda ya ce ya sai meat pie, amma da ya tauna me kawai ga meat sai ga kifi a ciki.
Tumatir ɗin yake ci. Akwai da ya ga wake ba
Kaga ya ga fish pie kenan. Wani kuma sai dai ga cikin holo ko ba komai a ciki.
Kuma ka san
Ka riga ka siya ba da maka mayar.
Wannan intentionally ake yin wannan, kaman kumbura
Eh, mana.
So maganan da kai na fankaso da fanke da waye waye.
shi ake. Da donut kusan su ne suke ɗan.
Shi fanke saboda kaga zai rising.
Zai multiplying. Meat pie kuma is the way you make the dough. It's still the same thing. In fact, sometimes ma in ka samu flour da ba ta da auki, maybe in ka yi na da recipe na 3 cups, at the end of the day ba zai baka wannan recipe na 3 cups ba saboda flour ba shi da auki.
Je masu harka da kansu.
So, da mu kallon fulawa muke a tsaye a matsayin
So shi fangaso yana da
Wallahi tallahi.
guda ɗaya fa. Shi
Amma fa ka san da yawa mata suna maraba da wannan hali da ake ciki.
Akwai purpose.
Da yawan mata yanzu idan suka yi miyan dage-dage yakan ɗan yi lasting. Da mazajen ba su son cin wani dogon abinci, an zo kawai ci a ɗibo min miyan nan. To kuma duk lokacin da zai zo shi ya ɗauko biredi ya ɗan tsoma ya ci, da ya ɗan fita ya dace ka ɗibo min miyan nan.
So yana rage mata miya.
Ya ƙara Eh, sai miya ya ƙare da wuri.
To ai miya ce yanzu ta zama abin da ta zama. Duk da tumatir yanzu an sauƙaƙa mana shi ta wani tumatir TC ko menene suke ce mishi, akwai wani breed da muke da shi na tomatoes da baya lalacewa da wuri. Yeah. So unlike da miyar tumatir da wuya ta kwana, shine muke sa mata kanwa. Which kuma adding kanwa yana kashe nutritional value na wannan ɗin na da ɗanɗanon.
Ɗanɗanon ma yana taɓa.
Tunda tomato is meant to be sour, akwai wani abincin da is meant to be sweet, wani abincin is meant to be ɗaci, saboda ka samu wannan taste ɗin.
Feel ɗin.
So amma yanzu muna da tomatoes ɗin da baya lalacewa da wuri, baya tsami. So misali in ta ɗanyi ɗan miyar ta na kwana 2 na waye, kai kuma yallaɓai ka zo a baka miya ka Yawwa.
Sai ka zo ka mai da shi mai da shi cin lokaci ɗaya.
Ya za ta yi?
Idan haka ne. Amma Amma gaskiya kaga kamar yadda a Najeriya in ka kika ce in ka cire shinkafa sai biredi, gani nake kusan ma a duniya gabaki ɗaya wannan abincin kusan su ne kan gaba.
Economy ɗin is not smiling at us.
Biredi da shinkafa.
Gaskiya dai su ne. Su ne.
To amma matsalar shine mu yanzu kamar a jihar Kano, kusan a Najeriya ina ga jihar da zaka samu da ya fi Kano consumption na biredi sai kayi da gaske. Saboda naturally dama.
Gaskiya.
Har ya kai garin su Mr. Hamzat kuwa?
Aha, mun fi su mana.
Amma ai zaki zaki
Za fi su
Babu haɗiya.
mutane
Ba zai
Ƴan uwanmu ƴan kurmi?
mutane Yawan mutane.
Ƴan uwanmu ƴan uwanmu ƴan kurmi.
Kin gane?
Ana cin biredi a Kano gaskiya. Dan na taɓa
Ana cin biredi a
Yawan mutane.
Gurasa dai, kan ku ce min biredi mana.
Ana cin biredi ma.
Ana cin biredi.
Gurasa, ana cin biredi.
Ana cin biredi.
Gurasa.
Zaka iya zuwa inda ake sayar da gurasa ma ka zo latti baka samu ba.
Gaskiya
Ya ƙare.
So zaki samu zaka samu Zaka samu gidan da akwai wanda baya cin gurasa.
Zaka iya zuwa shagon samun biredi.
Kuma dan Kano ne amma kuma yana cin biredi.
No, amma ni bana ni ban daman bana cin ba za ka gani na sayi gurasa kana saya.
A ni na ci dan ci.
Ah, to, Next time, gurasa will be your meal here before the
Sosai.
Shikenan kawai, an gama.
program. Yes.
Gurasa or nothing else.
Yes. You must eat
Kun sa ni under duress.
Ai, gurasa or nothing else. Gaskiya ya kamata su dinga sauƙaƙa su masu siyar da shi biredi, musamman masu gidan biredi. Mun san abubuwa ba kamar da ba.
To laifin waye yanzu? Su masu flour din from the start koko masu finished product ɗin?
A ina ganin yanzu wannan magana da kika yi sai ya ba mu dama mu ɗan yi gaba daga tattauna shi reason ɗin da ya sa muke tattauna wannan magana. Dole ne mu duba akwai Consumer Protection Agency wanda ya kamata a ce duk abin da ake yi da ya saɓawa jin daɗin mai saya, final consumer, dole ne su ɗauke shi su tattauna su kuma fidda matsaya. To ya kamata su shigo su duba, ok, yanzu nawa ake sayar da fulawa? Shi fulawan idan ka siya, abin da condiment ɗin da ake siya a yi ko biredi ko a yi menene, ya yake a kasuwa? Ai da yawan abu sun sauka. Kin gane? So ya kamata a ce yanzu haka ɗin nan idan aka zo aka sa duka plus this, plus this, plus this, ya kamata ya baka adadin farashin da biredi ya kamata ya zama a kasuwa.
Cost kenan.
Eh, sannan kuma gwamnati ya kamata tunda ta matsa har abubuwa sun sako a kasuwa, ya kamata kuma ita ma ta shiga ta taɓuka rawar gani gurin masu shaguna sun sauke farashin abubuwan da abin da
So consumer protection ɗin nan gaskiya aikinsu ne.
Sosai.
Su finding out shin daga flour ne, daga finished product ɗin ne, ko kuma daga 'yan sari.
Haka.
Ka san su masu biredin masu akwai inda suke kaiwa a zo a siya ko? Suna da vendors ɗinsu.
Suna da sosai.
To wani vendor ɗin zai ce shi duk biredi ɗaya zai ci 200 a kai. 200, multiplied by ka sai biredi guda pieces 500 ba ƙaramin kuɗi za ka samu ko 50 naira ne
Da yawa, da yawa, da yawa, ƙaramin kuɗi bane.
100,000 kenan.
yawwa.
Da yawa kuɗin gaskiya.
So ka gani? Maybe kamfani ya bashi.
Musamman ma masu biredi wanda suke sayarwa bakin titi ne, za ka zo ka tsaya da mota ka siya.
Su nake nufi, eh.
Amma wani lokacin sai ka rasa ina gaskiya take. Su kamfanin da suke plus sai su ce su rage farashi, amma su kuma masu sarrafa ta a ƙasa kenan sai ka suna ce ai ba ta ragu ba, kawai dai a baki ne, waye waye da sauransu.
To amma dole sai an yi bincike domin wani lokaci zaka ga cewa mai gidan biredi kila ba kuɗin yake sai sa ya sai fulawa ba. Zuwa yake karɓi fulawa Ya zo ya yi kasuwa, ya zo ya yi abin da zai yi, in an siyar a mayar da kuɗin fulawa ya ci riba. Za ka zo ka cewa kana so ka ci riba da yawa, za ka biya ma'aikata, za ka biya abin nan. To amma kafin kuɗin ya tashi, ai kana da ma'aikatan kuma kana yin biredi. Yanzu da kuɗin ya tashi ne ya dawo ƙasa, muke nufin cewa a rage farashin yadda farashin yake.
A rage
Saboda mutane su iya samu su siya.
Tunda shi biredin nan ya zama wani abinci da dole sai an ci shi yanzu.
Ai ba ma biredin kaɗai ne, saboda kamar yadda kika faɗa, fulawa ana sarrafa ta ta fuskoki da dama. Kaga shi biredi abu ne wanda zaka ci ko a gida ko a majalisa da sauransu, amma bayan fulawa su wannan cake nan da ake ko shi ana sa 'yan makaranta su tafi da shi.
Fast food industry ɗin nan, flour is
Gane? Sosai.
Abubuwan da suke da shi.
Amma ka san ma, Hassan, ka san idan ka je ka sai fulawa a kasuwa, za ka siye shi a farashi da maybe ya ɗan sauka. Za ka zo gida ka ɗan yi sarrafa su cake, waye, Amma masu biredi su siya su tafi da shi gidan biredi, su yi biredi, sai su zo su gaya maka cewa har yanzu fulawan nan fa yana tsada.
Ka sarrafa, waye, man gyaɗa, waye ya shigo ciki.
Tana inda take.
Shine damuwar mu.
To in har yanzu tana nan kenan, expired flour muke ci.
To.
No.
A based on bayanin su ba.
Gaskiya, gaskiya.
Tunda ka ce kamar over one year ko to 2 years kenan da iya da ya tsada. So Expired flour kenan ake ci in haka ne.
ake wannan.
To suna kashe business ɗinsu ma ba su sani ba, because ka ce flour ka yana nan yanda yake.
Amma ita fulawa misali tana ɗaukar kamar shekara nawa kafin ta expire ne, ko watanni ne?
Gaskiya in an buɗe ta, an fi so ka yi amfani da ita a wannan watan ma.
Wani watan?
Eh, in ka buɗe ta.
Misali na sai ta wata 6 aje, wani abu nata zai canza haka?
Gaskiya za ta yi tsutsa.
Okay. Ba ta da dogon lokaci ke kenan.
Ba ta da dogon lokaci gaskiya. Ai alkama ce, ba ta da dogon lokaci. To kuma kaga tamu mata nan wasu suna da ɗin ba pure alkama bace, ana ɗan mix da rogo saboda lokacin Obasanjo ka san ya sa mandatory sai an sa cassava yawa a cikin flour.
Ƙara.
So kaga wannan lokacin ta ya daɗe bai ma taso ba kenan.
Lalle ana ci ko tana yin shekara kamar sauran kayan provision haka.
Amma kaga da maganan tsada biredi muke saboda da fulawa ake, ba iya biredi ake da fulawa
In an buɗe,
Ba Gaskiya.
kamar yadda muke ta magana. Akwai abin da kusan ya fi kusanci ma da mu a nan arewa, shine waina fulawa.
Gaskiya ne.
Amma mun lura cewa har yanzu waina fulawa shi ma nema yake gagari cin talaka, saboda akwai inda zaka ga waina guda biyu 500, falle biyu kawai 500, akwai 200.
Na gani. Ni shekaran jiya ma wainar da na ganta ta burge ni, sai na ce da Allah a siyo min wainan nan. Very small abu aka siyo min guda uku 500. Sai na ce to da na sani ma kawai zuwa na
Gara kai da kanka.
Shi ne ake sa ruwa fa ake ɗura ne.
But because ba na so ni in yi na yi mamaki, guda uku 500.
Amma ba wani kwai a ciki, ba wani kwai a ciki, wai su wai su tumatir.
Babu.
Ba magana uku ɗari
Duk wani mai siya da siyarwa a Najeriya a yanzu haka ɗin nan ya riga ya wasa wukarsa. Idan ka ba shi dama kawai zai yanka ne duk wani mai siyarwa.
Kuma ɗan uwansa talaka zai
Yanzu ko goro da ke ko goro da masu tallan goron nan, idan kana so ka sai goron da zaka iya ci da abin nan, sai ka sai daga 200 zuwa sama ne.
Kuma ɗan uwansa talaka,
Zai gaya maka cewa ai goro yayi tsada yanzu in ka je kasuwa ma, yanzu ma a black market ake siyan shi.
Ko ce ma ai daushe ne, 500 ne. Eh.
Daushi ba 500.
Guda ɗaya?
Guda ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Goron?
Eh.
Eh. Kaka ce wani babba, ɗan ƙarami fa. Eh.
Allah ya taimake ni ba na cin goro to.
A ni ma ba na ci amma
No, amma
A ni da goro ka gane kamar kadangare na gisa ko bera ne da ruwa, in na gashi zan ci amma ban siya ba.
In dai ka gani.
Eh, in na gani zan ci a samu, amma ni ban siya ba. Ina zan taɓa siyan goro kaina ba.
Ina ƙoƙarin cin goro, nakan sai zan iya siyan goro.
Kuma ko ɗaura aure na ji ana raba zan karɓa, in na zo sai jan bayar.
Bayar ba?
Ni dai ba na siya.
Nakan iya siyan goro sau biyu sau uku a rana.
Kai.
Eh, nakan ina da customer da in ya zo shigiya ko da ba nan zai ajiye mun goro. Ya zan
Kan dawo da mu baya. Da ina tuna yara in za su yi wasan girki a gida, flour is one of the things da ake ba su a ce ku je ku koyi girki da
Eh,
Da shi suke koyo haka.
shi.
Lokacin tana arha kenan. Amma yanzu ka sauka bayar fulawa.
Ku ba ku flour, ku zo ku kwaɓa min cincin.
Haka.
Ba wai dan sun iya ba su, amma yanzu flour ta zama wani abu mai daraja da ake
Cincin ma da kika yi magana yanzu, cincin ma bai sa.
To kaga da
Shine magana da nake yi, da an ka je gidan amare ko da sallah zaka shi ake a tare baki da shi.
Yaushe rabon da ka je gida da sallah baka cincin?
Gaskiya ai duk abin da za ce ka je gidan amarya ka same shi, su aya, su cincin da baka samu, abin ya kai intaha.
Tunda da in za a yi ma, ya ake ce ma abin, kayan gara, za ga Drum ɗin nan na ƙarshe ake cikawa.
Gara. Ya suna wannan mai zaƙin nan shi ma da
Alkaki.
Alkaki shi mai danƙon shi ma da take ko?
Eh, amma shi ba flour directly ba. Alkama.
Okay, alkama.
Ka san dai alkama ita ce flour.
Ita ce dai Flour, eh.
Eh, amma to shi ba sai ya kai stage in flour ba, yana stage in
Wallahi yawancin ka je gidan amarya zaka duk babu shi, kuma za shi sai kaɗan kaɗan za ga shi.
Babu sosai.
Amma da za ga shi bokiti guda a gidan amarya har sai an gaji ma ana neman a bada shi.
A to yanzu dai ba za ka same shi ba.
A ina, babu shi da sallah.
To masu kallon mu, wannan shirin da kuke kallo kamar yadda muka saba, Idon Matambayi Podcast kenan a ƙarƙashin Idon Matambayi Network. Ni da nake magana sunana Dabo da Prof.
Kuma a yau mun yi babbar baƙuwa a cikin wannan zaure, amma kafin mu kai ga gabatar da baƙuwarmu, yana tare da abokin aiki wato
Malam Abubakar Famza.
Da kuma A gefe guda kuma baƙuwarmu, kamar yadda ake cewa kallabi tsakanin rawuna, mun samu baƙuncin Hajiya Safiya Ahmad Muhammad, wato CEO na Lamurje, a cikin wannan zaure na Idon Matambayi Podcast.
Hassan Abdulrahman Khalid.
Muna miki barka da shigowa wannan shiri, da fatan kuma mutane za su ƙaru da abubuwan da za mu tattauna da ita. Wannan shirin, maudu'in da muka tattauna da farko shine mashimfiɗin wannan shiri, amma za mu shiga gadan-gadan abin da muke so mu fara tattauna shine lamarin da yake ciwa jama'a da dama tuwo a ƙwarya, wato lamari na 'yan jari bola, wato 'yan gwangwan kenan, musamman ƙananan yara wanda shekarunsu bai kai munzalin da za a ce suna gabatar ko kuma gudanar da wannan harka ba. Har wasu suke fakewa da wannan harka, ƙarshe su dinga wa jama'a sata da kuma sauran abubuwa da ke faruwa. Duk mai kallon wannan shiri in dai ya san harkar gwangwan ya san wannan abin shine yake faruwa a halin yanzu. Sana'a ce mai girma, mai daɗaɗɗen tarihi, wadda kowa ya sani akwai alheri da ake samu a ciki. An yi masu kuɗi bila adadin a cikin wannan harka, an yi manyan mutane a cikin wannan harka, kuma har yanzu akwai manyan mutane a cikin wannan Ƙwarai kuwa, kuɗin da ake yi a ciki yanzu ya ɓace, domin da yawa yanzu sun fara zamanantar da shi, kuma akwai kuɗi saboda akwai abin da ake cewa recycling a harkar gwangwan.
A yanzu ne ma ake yin kuɗi a kanta. Yanzu ne ake
Babu wani abu da yake lalacewa, an aka amfani da shi ƙara dawowa ake sarrafa shi. To sai dai kamar yadda muka yi magana, dukkan wani abu wanda ba a masa tsari ko katanga ba, ya zama ta ko'ina mutum zai iya shigowa, to a ƙarshe ba a iya wato sarrafa wannan abu. Kuma wannan shi ya bayi ga ƙananan yara da suka shigo cikin wannan harka har suke nema su wato ainihin lalata wannan harka. Yau muna so mu yi magana ne akan 'yan yara wanda suke harkar gwangwan, Hassan.
Na'am.
Za ka lura cewa ɗan shekara, wani za ka ga ma shekararsa 5, 6, wasu har 4 ma za ka ga suna yawo da
Ƙwarai da gaske, yawwa, abin da ke son ce kenan, ƙwarai da gaske.
Suna bi office office. Kamar ni yanzu na sha in gani sun zo office. Yanzu sun ma daina.
Ai ba ofis, ko ina layi, kwararo kwararo, kasuwa kasuwa, ko ina za gansu.
Ina so ma misali da office ne, office ne misali. Saboda muna da bola dustbin haka da office haka.
Na gane.
Kuma yawanci tun da kaga commercial area ne, za ga yawanci lemukan kwalba haka, lemukan roba muka fi sha haka da na ruwa da sauran, za ga da ka sha kuma za ka saka a cikin Yanzu an kai gargarin da ma akwai ruwa a hannunka, za ka ga yaro ya zo ya same ka.
Har jira suke. Wallahi jira suke.
Wai da Allah.
Ka gama Bani, eh.
Ka gama da roban nan?
So irin wayannan yaran su ne muke so mu yi magana.
Za mu kiran shi waste management kenan.
Haka.
Eh, haka yake turanci.
A dunkule, a dunkule kenan.
Haka yake turanci.
Amma kafin a kai ga shi level din waste management din, muna so mu maganar sa from the scratch ne, wato daga mafarinsa inda wayannan ƙananan yaran Shigo ciki.
suka shigo ciki.
So, wayannan yaran
Wai ma'ana yana magana kan wannan da suke kamar haɗarin da ke cikin shiga waɗannan ƙananan yara.
Ƙanana.
Yawwa, shekarunsu.
Yara ne ƙanana wanda ya kamata ce suna gaban iyayensu, suna makaranta, amma kuma an turo su a sakamakon ba zai iya cewa talauci ba ko Allah dai sani, ko su suka san dalili.
Iyayensu, Eh, gaskiya dai shine. Rashi din da eh.
Shine ko? To wasu kuma ki ga marayu ne haka, ba dai ga kawai sai dai ga yaro ƙarami haka. Ba shi a yunwace yake, ba kyakkyawan sutura, ba wani kula kai ga, ba aski, ba wani gyara, ba ma zo batun karatu ko sallah ko wannan ba, a nan za su yi a kasuwa.
Broken homes,
Kamar ni kasuwa da nake, wallahi kai da kake da shago kake sana'a, kafin ka buɗe shago a gurin zaka tarar da su, sai ka mamaki to a gurin suke kwana ko akwai lokacin da je kasuwa ƙarfe, yawanci na zuwa kasuwa ƙarfe, na makara da in je ƙarfe 10, amma 8, 9 na kasuwa, amma sai ga yaro ya jima a gurin har ya cika jakarsa da kayan, a nan suke kwana ne ko koya? Kuma komai dare ka tashi da kasuwa a gurin zaka bar su.
Komai dare.
Wallahi sai ka ce to a nan suke kwana ne ko daga ina suke zuwa? Kuma in ka tambayi yaro sai ga wanda daga can wata unguwa zai faɗa ka yake zuwa. Za ka gansu a dai so yawanci suna zaman gefe ne, shi kansa zaman gefen haɗari ne.
Gaskiya ne.
Shi kansa haɗari, so in aka je kiliya ko kuma gargada yaro ka ha yawwa, yaro bai riƙe zai iya faɗo wannan da sauransu, ga kaya hannunsu ga wannan.
Aka taka birki, ko
So abin da ya fi jan hankali akan wannan shine haɗarin da ake sa yara a cikin wannan sana'a. Yaro nan da ya kamata yana gaban mahaifiyarsa ana kula da shi, ka gane, yana makaranta islamiyya waye ko makaranta boko, amma kuma saboda yanayi na rayuwa ko kuma saboda son zuciya ko kuma saboda rashin sanin haƙƙinsa ga iyayen kenan, sun tunkuɗo shi cikin al'umma, ya zo yana ta wannan sana'a, za ga shi akan bola. Ƙarshe dai za ga yaron nan zai kasance ba zai iya amfana, yawwa, ba zai iya amfana kansa komai ba.
Kuma ya ɗauko cuta ma.
Kwarai da gaske, wasu ma haukace sai ƙarshe kuma zai ganin za ga zai wahala ka same su, ban ce dukansu ba, amma zai wahala gansu wanda ba sa shaye-shaye a cikin su.
Gaskiya.
Zai wahala.
Wato Ina ganin shi yara a cikin wannan harka ta jari yana nuna gazawar farko gwamnati na ɗabbaka doka wanda Yake protecting ɗin yaro, especially daga shekara 1 zuwa shekara 18.
bola
Yana kuma nuna gazawar iyaye wurin tarbiyyantar da yaransu da kuma ba su abin da i kamata. Na biyu kenan. Na uku, still kuma za mu ƙara komawa ga iyaye na anguwa. Ganin cewa ɗanka ɗanmu ne a anguwa. Duk yadda aka yi, in ya tafi makaranta ya kamata mu gani. In bai je makaranta ba ya kamata mu gani kuma mu faɗa and all of that. Kuma harkar ta zama cewa babu tsari, ta zama babu tsari. Ba za ka zo ka ɗauki wani form ka cika a matsayinka na yaro a san cewa kai ma baka kai lokacin da ya kamata ka zo ka sa hannu akan Yawwa.
Age restriction kenan na sana'a ma, eh.
So kuma talauci ya wa al'umma yawa. Sauran yaran almajiranci suka zo. To duk ya bordering around iyaye, gwamnati. An kasa fidda dokan da zai ce
Me yasa ne komai sai a ce gwamnati?
Yawwa, ni ba wani ke so so nake kai dirmi wata gashi.
Eh, to amma ai Barka ji mana, barka ji mana. Ai gwamnati ita ce authority da take shimfiɗa yadda
Ita doka kake nufi ta kafa akan kasuwancin?
Yau a ita take shimfiɗa yadda muke rayuwarmu through constitution ɗin Najeriya. Ita in ka tashi kai aure, ya kamata a ce gwamnati san cewa wani kaza ya yi aure, saboda ga irin yanayin data da suke da shi, ta yi tanadi wani kaza da ɗansa da matarsa. Kin gane? Shi yasa ake yin free education. Ya kamata za ka yi free education, akwai data ɗin da zai ba ma gwamnati cewa okay, muna da yara kaza a nan gurin, muna da yara kaza a nan gurin. Duk wannan idan aka yi irin wayannan dokokin, ana sanin cewa wani kaza shekaran shi 5, shekaran shi 10, shekaran shi 8 har zuwa 18. Daga nan gwamnati take yin doka ta affecting ɗin wayannan yaran. To ko idan yaro yana shekara 4, shekara 5, shekara 6, shekara 10, less than 18, sai aka je kuma yana harkan jari bola. Kin ga akwai gazawar wani iyayensa na farko, sannan gwamnati.
Bata ba da dokar yaron da ya kamata ma yi wannan sana'ar ba.
Ya kamata a ce idan akwai masu tafikar da doka a anguwa, an suka gani su kama, sannan a invite din iyayensa. Gwamnati tana aikin ta kenan. Ba lallai sai ta ce a'a, wani kaza kar ka fito a abu.
Kamar misali, Mr. Famzat, yanzu sai ka ga yaro ya ɗauki abu darajarsa misali ta kai ta ₦10,000. A wurin adult ₦10,000 ba abu ne mai yawa ba, amma yaro ɗan shekara 4 ya ɗauko ƙarfe da darajarsa ta kai let's say 5,000 ma.
Da yawa.
A matsayinmu na masu hankali zaka tambayi yaron nan, kai, ina ka samo kaza? Haka ne, eh.
Gaskiya.
Yaro ɗan shekara 4 har ya zai iya san har darajar ₦4,000, yana murna zai samu wannan kuɗin. To maimakon ka hana shi ko ka karɓa ka ce je ka kira wanda ya aike ka, a'a, shi ma yana murna kilo ɗinsa zai ƙaru. So zai karɓa, ƙarshe ma ya ce ma yaron, kai, na ma auna bai kai 4,000 ba, ungo 2,000.
Ƙwarai da gaske.
Yaron ya san ya fi haka, amma shi ma zai ce to tunda ni ma kuɗin nake so, to ba ni kawai.
Ai kin san Bature yana cewa akwai wani situation na dog eat dog kind of community da muka samu kanmu a ciki. Duk wani wanda ka gani yana neman wani abu ne. Zai fita, iyayen shi ba su iya bashi abinci ba, ko ya dan girma ya kai wani level ɗin da ba zai iya zama a gida ba, ba shi kuma a makaranta. Zai fita ne ya ce zai je nema abin da zai yi. In ka je ka zauna a kwalbatin anguwa ne, babu wanda zai baka, sai ka je ka nema. Da yawan kuma wayannan ma sukan shiga gidaje ba ko wanki ko shara da sun ga an ajiye ko cokala ko
Bara.
Sosai ma sosai.
bokati, ko fakan kwashe shara.
Sosai sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Cokulan mu suke ɓata ne a gida.
Ai kamar
Cokalin mu yana bata a gida, ba mu san me yasa ba.
yana bata. Ai in suka yi sallaman nan, za me yake cewa, za a kai shara ko mene, za a kwashe shara.
Kawai.
In suka ji shiru, alamu, musamman irin babban gida, suka ji alamun shiru ba kowa, ka gane, sai su leƙa.
Sai su duba wanda yake.
Ina saukowa daga office sai na ga yaro da katon buhu fa, yana gani na sai ya gudu. Kawai sai zuciyata ta bani ya ɗauki wani abu a under the step. Har yayi nisa sai na kira shi, ya ɗan yi resisting ba zai zo ba, sai na ce ka zo nan, in baka zo ba zan sa irin. Sai ya zo, sai na ce buɗe min buhun kan gani. Bai ɗaukan mun komai ba, but I'm very sure kayan da ke ciki ni dai da na gani na wasu guri ne da dole suna amfani da wannan kayan.
Kin ga irin
Ya ɗauko
Ɗauke musu.
idan suka shiga irin unguwannin manya, irin wannan fitilun na ƙofar gida ke sa na cikin fulawa, in suka yi irin wannan, zaka ji shiru, suna dan fakata ido su cire muku fitilu fluorescent, Da duk wasu abu da wanda ke zai ina daraja za su je siya. Kamar ni gidana yanzu haka, lambar gidana da gwamnati ke sa ita lambar gida, wallahi an cire ta.
Ya zama wani
Wallahi an cire ta.
Kuma za ka yi
Eh, na ga, ni ma na ga wannan.
Kuma za ka yi mamaki.
Na ga wannan.
Wanda zai sayi wannan abin din ya san cewa fa wannan is wrong.
Ya sani.
Ya san.
Lamban gida ne gwamnati
Let me give you example.
Su ake kira da barayin gida, barayin zaune kai.
Pumping ake ce pumping machine da yake kai ruwa tanki.
Eh, somo.
Somo sunan shi ko wanda yake pumping ruwa, ba na cikin rijiya ba.
Oh, shine.
Pumping machine ɗin nan yana da ɗan girma.
Na gane.
Okay, na wanda ake zaki ga ana dan masa rami haka.
Eh, a sa shi ma ko
saka shi a ciki.
Eh, na gane shi.
To na wurin aikin mu, ina sama sai ina ta jin motsi. Wallahi kafin in sauko an cire an ka san nawa je sai da shi?
Ya cire shi.
₦10,000.
Kai, abin wajen dubu ɗari biyu da wani abu ba.
Nawa ne? Thank you so much.
Wai a dama kenan, sai yanzu ba.
To da aka kamo shi, shi wanda ya siya ₦10,000, wai ya ba su 700, zai dinga ba su kuɗin.
A hankali hankali.
Installment.
Building din renting muke, mun zo mun tadda abu.
Kai.
To wa zai biya kenan?
Haka.
Ka cire abu mai amfani ka je ka sayar saboda kai shaye-shaye.
Wallahi abu ne mai tsada wannan.
Kin san su komai ya riga ya je gurin yana zuwa ne da scrap value ne da abu. So in scrap suke siya abu. So matsalar duk abin da ka kai, ko yana yi ko baya yi, a scrap za a
Abin 200,000 ya ce sai ya siya 10,000.
Kwarai da gaske.
Imagine the selfishness da Dog eat dog, or what's that statement that you made?
Ai ya siya ai ya siya da daraja.
You know?
Ya siya da daraja a hakan ma. Saboda wani barawan zaunan Eh, wani barawan zaunan ba zai ma siya.
Dubu goma.
Ai kamar yadda ya faɗa, dog eat dog. Ka sato, na san satowa kai. So don haka Yawa, a na farko kai ba da kuɗin ka ka siya ba.
Ba shi da wani value.
Kwarai da gaske.
Ni kuma da zan siya na san satowa kai. Don haka whatever na baka, ba za ka oppose ba. In za ka zaƙe zan ce maka abin na fa satowa kai fa.
Zai iya kai ka ƙara, eh.
Kwarai da gaske.
Kar ta san kar.
To wai ka san wani abu ma da yaran yanzu naga suna yi, shi metal din in suka samu, wai sai a sa ƙasa ko dutse. Imagine fa, kayan sata ne, langa-langa ko waye ko whatsoever, sai ka je ka lankwasa shi, sai ka zuba ƙasa ko dutse, wai saboda in ka je a auna maka kilo din yayi nauyi.
A to sun je kilon ba suna zazzage kuma wani ɗaya bayan ɗaya su gani.
Ai Yanda harkar gwangwan tana da faɗi sosai.
Ai daga baya ne ina ga da suka gane.
Akwai nagari, akwai ɓata gari. Akwai waɗanda suna da rajista, suna bin kuma ka'ida da tsari. Akwai wanda kuma ba su da rajista. Yanzu misali, su ma wayanda suke wayannan yaran da kika ga suna tsince-tsince har suke hada da sace-sace, mafi yawancinsu ba kai tsaye suke kaiwa wajen awo na kilo ba. Su ma akwai wayanda suke siya hannunsu. Yanzu bari an gaya miki yadda harkar yake a wani ɓangaren.
To ba mu sauka daga kan layi na yaran da muka ce ba, maganar yaran.
Ai su din ne still ai yaran ba haka kawai suka wayi gari dare ɗaya suka zama wa 'yan gwangwan ɗin nan kawai ba, har suke shiga ciki suke yin sata ba.
shi ne.
Yanzu akwai wanda watakila yana da jari na ₦100,000. Na ja da yawa, 10,000. Zai tattara da almajirai musamman kamar mutum 10, kowa sai ya bashi ₦500 500 misali. Sai ya ce ku je ku ciko min kowane buhu na ledan pure water. Kin gane? Ai sai ya ki ga da ledan pure water suke tsinciya misali.
Shi suke fara.
Eh, kawai ka je ka tsinto min ledar pure water, duk cikin buhu kaza ne.
noti.
So za su tafi. To ana wannan tsince-tsincen leda pure water, sai a fara hada da na roba.
Na gane.
Saboda na roba ya dan fi daraja in ya kai adadi kaza. Ana nan ana nan sai su fara hada da cokula, sai su fara hada da wasu abubuwan.
Upgrade ne abu.
Ya upgrade, ai a hankali suke farawa. To daga baya in suka ɗanɗana kuɗin suka ji daɗin shi, sai su fara haɗawa da sata. Shi kuma barayin zaunan nan su aikin su kenan. In ka sato ka kawo, su za su ɓatar da shi. To abin haushin ko abin takaicin anan shine wayannan yaran mafi yawanci da suke gwangwan, zaki tarar ba a gida suke kwana ba.
Gaskiya.
Yanzu misali daga nan mu ɗauka daga kan farkon Dangi, Zoo Road kenan, zuwa ƙarshe, akwai gurare da yara suke kwana, ƙananan yara da ba su kai shekara 8, 7, 6 ba. Yes. A nan ofis ɗinmu yake, so na san abin da nake faɗa abu ne wanda mutane za su iya zuwa su verify. A ƙarƙashin gadar Dangi akwai mata da suke kwana a gurin.
Mata?
Da ƙananan yara, iya, da ƙananan yara da mata.
Mata?
Kwanaki akwai wanda ma muka kama su.
Subhanallah.
Yaro ne da ƙaninsa, ciwon bai kai shekara 5 ba, ballantana kuma Kuma ina ma maganar ƙarfe 11 da wani abu.
Ka kanin shekara 3 kenan. Subhanallah.
A nan Zoo Road muka riƙe su. Ƙarshe sai wata mata ta zo, sai ta ce ‘'ya'yanta na, ashe ita take tura su. Ita za ta zauna ƙasan gada, ita kuma sai ta tura su su je su ɗan sassamu abin da suka samu. To waɗannan yaran akwai wanda kuma ba masu da iyaye. Za ki gansu a rere suna kwance, ko zanin rufa babu. Daga gaban Shoprite kaɗan akwai wasu.
Karkashin dangi akwai wasu, daidai Total akwai wasu, in kai gaba ma kafin bakin ƙofar gidan zu akwai wasu. Yawanci su ne suke zuwa su yi wannan abun na dare, saboda ba iyaye. Kamar saboda ɗazu kina magana komai a ce gwamnati, gwamnati, gwamnati.
Ai ni ban yadda ba.
Ni ma gaskiya ban gama gamsuwa da laifin gwamnatin ba ne.
Matsayin ki na mace, ni abin da yasa na kawo na misali, ke mace ce. Wai yaya uwa take ji a ce 'ya'yan da ta haifa ko ɗanta da bai kai shekara 5 ba ya fi wata 4 bata ma gan shi ba, ba mata a duniya da yake ba?
To ni ba ɗa ba, ko ƙanina. Wallahi in ya wuni ban ga movement ɗin shi ba a cikin gida.
Baki ga motsinsa ko ina ba.
Eh, ina jin, ah, ina wane? Za a yi raising alarm, ina ya je? Idan gurin makota ya je ya wuni, abin zai baka mamaki yadda sauran siblings ɗin za su sa shi a tsakiya. Ba hana ka fita ba, eh, amma me yasa ka je ka daɗe, me yasa kaza kaza?
Ragowar 'yan uwansa.
To balle ya kai ga ɗan da kai ka haifa. Ɗan da ka haifa daban ne. To da zaka ce wai zai yi kwanaki wai baka gan shi ba.
Ni ma irin wannan abin ya taɓa faruwa na dawo wajen ƙarfe 10 na dare fa zan shiga gida nan a U-turn ɗin Hassan nan na unguwar kenan zace ko na ba U-turn da na nan Zaria Road na line na Hassan.
Gwamnati ne zai je ya nemo maka ɗan?
Wallahi na shiga da ya sau sai na ga wani yaro shi ma ya zo ya ɗauko ya ga kaninsa nan bakin titi na kwance a gefen nan wajen gidan man nan da ba buɗe ba. Yana kwance, ya ce cibe shi dole shi gida. Ya ce satinsa guda ana neman shi ba san da yake ba.
Sati guda.
Wallahi yanda ya ce kenan yaron babban ba, shi kansa babban kamar yadda ka faɗa bai kai shekara 5 ba shi ma. Ya ce kai har muka sauka ina ma ke ce wannan yaron duk ya ce wallahi sati guda ba a san da yake ba, an neme shi an rasa.
Wannan Shi ke faruwa.
Karamin yaro fa. Dudu bai fi shekara 3 ba. Abin ya daɗe na bani mamaki.
So Idan iyaye suka kasa tarbiyyantar da yaransu, to of course titi zai ba su tarbiyya. Ka gane? Idan ka kasa ba su abinci, za su fita su je su nema.
Ƙwarai kuwa.
Duk inda abinci yake za su je su ɗauka, kuma duk wanda ya kira su zai ba su, za su bi shi.
Gaskiya.
Ka gane? So idan shi yasa nake maganar gwamnati. Gwamnati ita take da doka, take da 'yan doka. You understand? Su suke perambulating a cikin anguwa. Suna me suke dubawa? Idan ko za a ga yaron da yake shekara 5 yana ta yawo a titi da rana ma, za ka iya cewa maybe ko da iyayen shi an aike sa, amma da daddare kana ganin shi, za ka kamata ka kwashe su, ka kwashe su, ka mai ka kai su police station, su je suna maka iyayen su, ko a je a ɗibo iyayen su a counseling ɗinsu Ko gidan mai anguwa.
Amma da daddare. Odd hours, Ko gidan mai unguwa.
Yanzu ka san yanzu an shiga wani yanayi ne wani kowa tsoro yake ji. Yanzu kana ka ɗauki yaro ka ce a kai shi station ko sai ga garin ya ke cewa Garin neman gira sai a rasa idanu.
Neman gira.
Karshe kai kuma sai ka zo abin zargi.
Bambancin da ba idan police ne ya sha bamban da ko a ce mutum yana tafiya a anguwa ko ya ga yaro sai ya ɗauke shi ya kai shi police station. Ka gane? Kai ba hurumin ka ba ne na farko kenan. Idan kai haka, idan akwai police a post a wannan gurin, zaka iya zaka ce musu wani kaza, ga wannan yaron tuntuni yake kaza, ko kuma ka nemi wane ne shugaba a wannan anguwan da zaka gaya masa shi da wannan position din shi na shugaba ya ɗauka ya kai ya kai
Mr. Famza, before police station, ka san mutanen mu suna da wani sensitivity na doka. Kai yaro police station zai iya jawo wani abu ga iyaye, but su mai unguwa, su dan majalisar matasa, masallaci, I think will be the right place da za a fara kai wannan yaron before police station.
Gaskiya.
Ai kin san abin da sa muke cewa police station? Saboda muna maganar gwamnati. Muna maganar doka. Gwamnati ta akwai constitutional doka, that's doka wanda aka sani cewa na yaro.
To yanzu da kai wannan magana, wani mataki kake gani gwamnati ya kamata ta ɗauka akan wannan sana'a da yara suke yi na gwangwan?
Gwangwan.
Gwangwan.
Wani doka ne zai kare wannan yaran?
Na jari bola.
Eh, wani mataki kake ga gwamnati za a ɗauka?
Akwai ministrin da wannan yake under, kuma su masu harkan gwangwan.
Ita ce ministrin ta ma da karawa Ita ce Ministry of Mineral Resources and Steel wai wai.
Eh. Akwai Eh, Steel Mineral Resources.
Ita ce dai. Ita ce.
Akwai su kuma masu harkan gwangwan din suna da association.
Suna da ƙungiya.
Suna da shi.
To ya kamata su fidda da dokoki na wane da wane mai dan shekara kaza bai kamata su fara su dinga wani abu. Duk inda aka gansu a kai su gidan mai anguwa. Mai anguwa kuma ya nemi iyayensu, ya nuna musu cewa a wannan shekarun da suke ya kamata suna makaranta ne.
Gaskiya dai kam.
To kuma kayan da suka kawo kar a siya.
Kar a siya.
Yawwa, gaskiya.
Ina ga zai rage wannan abubuwan.
Wani lokaci wani zai duba, zai ba kowa ne zai bi doka ba, amma idan suka ba da irin wannan dokan za abin zai rage.
Ai kamar yadda ka faɗa din, idan har za su yi ƙungiyar, ka gane, su yi ƙungiyar mai
No, ba wai idan za su yi ba ne, akwai ƙungiyar.
Akwai ta?
Eh, ka san kwanakin baya an samu issue na fashewar waɗansu karafuna a nan gurin ko Hotoro ne ko ina ne.
Eh, bayan wannan
Yawwa.
Kaman bypass ko?
wurin Kureke, eh, ta Na'iba ɗin nan ne, na gane inda kake faɗa.
Bypass.
Yawwa, dan samu wannan damuwar, sai gwamnati ta fara ganin cewa okay, akwai threat a harkan abin akan ɗibo a ɗibo maybe Dynamite ne da aka saka ba su fashe ba Ake kawowa ina ma kuna kan ciniki ne ma abin zai fashe.
Ba su ɗauka ba.
Sai aka ce to a tsaye da abin a zo a yi musu Workshop
Dokoki.
Da sauransu.
Workshop na wayar da kai irin masu yawa training suka zo aka yi musu.
Training,
In fact, sai suka yi wurin sati 2 ne oso ba sa fitowa ma saboda wannan workshop din, suka tattauna abubuwa masu yawa da kuma suka fidda ka'idodin da mutane za su cika kafin su fara wannan harka.
Ana ba su horo.
To ban san ko abin ya yi tasiri yanzu ba, ko sai mun ƙara koma mun yi documentary mun san ko
Gaskiya dai ban ga alama ba.
Ni ina ganin kamar a shigo da masu unguwanni. Because masu unguwanni directly su suke ma'amala da parent ɗin wa'innan yaran da kuma yaran directly, saboda yaro ya fito daga gida, dole dai sai ya wuce ta unguwarsu ma zai fita. So ko da mai unguwan bai gan shi directly ba, wani dai a unguwar ya gan shi, kuma mai unguwa shine mutum na farko da zai fara kafa doka a unguwarsa. Duk yaron da aka gani da kayan gwangwan da bai kai, let's say, shekara 18 aka ce ko age restriction din.
Shine nan, haka ne.
Yauwa, to da bai kai shekara 18 ba, idan aka kama shi da kayan za a yi seizing, sannan parent ɗinsa za su biya penalty.
Ƙwarai da gaske.
Ni ina ga kamar zai taimaka.
To amma ya zami da yaran da to amma ya zami da yaran da su kuma ba unguwar da mai unguwa yake suke?
suke
Misali yanzu kamar yaran da Yanzu misali kamar akwai a Kano, akwai titunan da aka fi sanin su da commercial hubs.
Duk a inda aka same su, ai kowace unguwa da mai unguwa. Ka gane?
Misali yanzu titin Zoo Road, titin Kabuga, ka kusan no man's land ne misali. Daga farko har ƙarshen sa zaka ga kawai shaguna ne kawai. Da dare ya zaka duk babu, ba residential area ba mafi yawancin su.
Na gane.
To irin wayannan unguwannin kuma su suka fi tara irin waɗannan ƙananan yaran da suke kwana a bakin titi masu yin gwangwan. Su kuma a irin wannan case ya za
Ai irin wannan, ka gane, tunda cikin unguwanni a nan masu unguwanni suke, su kuma irin wannan commercial areas, ai akwai su ma, akwai shugabanni na yan kasuwa a wannan guraren. Misali kamar kasuwar da nake, ai akwai shugabannin kasuwa, akwai sakatare, akwai duk da wani abu structure da ke buƙata da shugabanci akwai shi a gurin, ka gane?
Da rana, da rana.
Eh, da rana.
To.
Kuma har dare suna nan, zaka in dare ne kuma akwai security irin masu gadin plaza da sauransu. Irin waɗannan su ma za su taimaka idan sun ga irin wannan ƙananan yaran, su kama su, su kai su ga shugaban a ma'aikacin hukumar kasuwa. Ita kuma daga nan za ta duba, amin, za ta yi locating iyayensu domin a danka su ga iyayensu ko kuma a danka su ga mai unguwa na unguwarsu, shi kuma ya nemi iyayensu domin a tsawatar musu.
Kaga ga ku da kuke a kasuwa kenan a dunkule.
A wani lokaci wani lokaci almajirai ne ai.
Wasu
Wasu almajirai, sai a nemi malaman su, sai a nemi malaman su.
Ina malamin ma ya sati yana neman wani yaro fa bai gan shi ba fa.
Yanzu ai Ai wani yaro yanzu Yau kwana 3 kenan a daidai bakin Shoprite.
Magana da muka yi kwanaki kenan nan. Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Yara ne ba su wuce, za su kai su takwas haka. Babu wanda ya kai shekara 8 a cikinsu, garanti na san wannan, ba wanda ya kai shekara 8. Amma sun sa wani ƙarami a tsakiya yana riƙe da Android.
Waya. Aha, ka ji ko?
Suna ta flipping haka. So like they are comfortable, like a wannan rayuwar da suke. Ni abin da nake ƙara maimaita shine su ana ta gwamnati, ana ta gwamnati, amma mu yi wani adalci guda ɗaya. Iyayen da suke sakin wayannan yaran da shekarunsu, ai akwai shekarar da yaro in ya kai iyaye ya sake shi, an san yau ce ta rayuwa.
Kwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Amma it's not excusable shekara 3, 4.
Wallahi.
Babu wani irin yau da zai sa ka saki yaro ɗan shekara 3 kai expecting wai ya
Yayi kaɗan dai, yayi
Ya kawo ma wani abu
rayu da tarbiyyar da titi za ta bashi.
Ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwuwa gaskiya, ba zai yi ba.
Ta yaya?
Wannan age din ma ne yake buƙatar sacrifice ɗinka as a parent.
Sosai. Shi yasa ai dokar kasa ta ce dole kafin ma yaro ya zan ce ne kan a fara ma cinikayya da shi sai ya kai shekara wannan 18 ɗin. Duk wata mu'amala sai ya kai shekara 18 ne, ita ce dokar kasa musamman mu a nan Najeriya. Ka gane, shine shekarar da ake tunanin yaro ya fara mallakar hankalin kansa, zai iya bambance mai kyau da mara kyau.
Haka.
Amma waɗannan yaran za ga yawancin su gaskiya ba su iya bambance maka.
Kuma ga waɗansu
Wallahi tallahi, ba su ma san kansu ba.
Ba su Wani bai san shekarunsa ba ma to begin with.
Bai sani ba. Wallahi bai sani ba.
Ga wasu iyayen ba wai mistake bane, deliberate action ne. Mafi yawan yaran da ake kawo su kaman birni kaman Kano, ana kawo su ne su establishing kansu.
Gaskiya ne.
Wasu suna zuwa saboda almajiranci, daga almajiranci yaro zai dan fara shushana ko kuma ya fara irin wannan
Sana'a gwangwan.
Jari bola.
Sana'a gwangwan, ko kuma daga ɗiban ruwa ana biyan shi abin daga nan idea ɗin neman kuɗi da
Har ya zama ɗan gida.
Kwarai take zo masa.
kuma da kuma building ɗin kanka yake bin su. Kuma kaga yaro ya riga shiga abin nan kenan. Iyayen ba za su neme shi ba sai lokacin da ya kai ma maybe yana magana zai yi aure.
Gaskiya ne.
Sai ya koma ya nemi iyayen su ce musu ai ya dan fara aika musu 2000, 3000, 5000, 10,000, ana kiran shi a ce wani kaza ai mana kaza, wani kaza ai mana kaza. To kin ga ya zama mutum a birni. Ina da ɗana yana birni, yana da ɗana yana Kano.
At the same time yana ba wa malamin sa commission, so ba zai hana shi aikin da zai ba.
zai hana shi Abin da zai
Ko kun ga daidai wannan gaba, kun yi wata magana da take kamar Babban ƙalubale ga al'umma gaba ɗaya, ba iya iyaye ba. An ce a rayuwa baka bada abin da baka da shi. Yaro ne ya taso babu jin kai, ba tausayi, yana kwana cikin sanyi, babu wanda yake lulluɓe shi.
Babu.
Ya sa sauro ma ya daina ma cizon sauro.
Ya ma dai zai hala gansu ba lafiya.
Ya zama Immune to cizon sauro ma za a ce kenan.
Wallahi tallahi, wallahi tallahi.
Sabida babu gata, ba komai.
Komai.
Yaron nan ya girma ba tausayi, ba kwaba, ba komai. Yaya kake tunanin ya shigo cikin al'umma zai bayar da abin da bai da shi? Kaga ya zama threat ga al'umma kenan.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shi yasa zaka ga sai ka dinga mamakin abin da wasu suke iya aikatawa, kamar babu zukata ne a cikin jikinsu, saboda babu tausayi, tunda babu ita bare ya bayar.
Babu.
Ba empathy.
Ba sympathy da saboda shi ma ba a ba shi ba. Kuma abin da aka baka shi kake
Shi zaka bayar, gaskiya ne.
Shi yasa ake ganin yawanci a kullum a Kano, musamman ma Kano, za ka ga cewa yaro kawai ya zo kana waya, saboda kawai waya, saboda ya ƙwace wayar da yake hannunka, zai kwata kuma zai kashe ka.
Ya raba ka da rayuwarka gaba ɗaya kan waya.
Ni kullum ina magana ina cewa, to wai ita wayar nan a kanta, wayar da bata kai ₦100,000 ba, ka zaɓi mutum da yake da iyali ko no ko wani nauyi ka kashe shi, future ɗin wa'annan mutanen gaba ɗaya ya tafi. Kai ka kashe shi, ka karɓi wannan wayar, kuma ka je ka sai da ita ₦20,000.
Ai back to magana mu na cewa baka ba da abin da baka da shi. Ai da yana da tausayi,
Ba tausayi.
Ba tausayin gaskiya.
yana da conscience, yana da jin cewa ga daidai ba ga daidai ba, ba zai kama akwai wanda yanzu in ka kashe shi, a zahirance shi ka kashe, amma waɗanda ka kashe ba su da adadi.
Suna da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Wani bango ne, wani katanga ne, wani kafaɗa ne.
Gaskiya.
Daga lokacin da ya faɗi, da yawa sun faɗi.
Komai ya rushe, eh.
Ƙwarai da gaske.
Kuma kamar yadda kika faɗa, zai je ya siyar da wayar a kuɗin da bai kai ya kawo ba, saboda babu wannan tausayin babu shi.
a cikin zuciyar shi,
Saboda shi yasa ni har kullum ni ba zan kai tsaye ba zan taɓa cewa laifin gwamnati ko gwamnati ba ta ƙoƙari ba. Gwamnati kullum mu muke cewa gwamnati, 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 abubuwan da take da yawa.
Amma society ɗin community.
Ai gwamnati yana faruwa da an ce charity
Tarbiyya tana fara daga gida, gaskiya ne, tarbiyya daga gida take farawa.
Mutum ne yana sana'ar yankan farci. Magana tana da faɗin da ko ina ka taɓa sai ta samu gurbi.
Ƙwarai da gaske.
Mutum yana sana'ar yankan farci ko shushana ko gadi, zaka tarar misali mutum yana gadi, matansa uku, amma wanda yake wa gadin matarsa ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Ka fahimta?
Na haka yake wallahi.
Amma kullum sai ya lallabo, "Oga, wallahi an samu karuwa, kuɗin rago ne kaza da kaza." Shi ogan da yake da gidan mace ɗaya ne da shi, ƴaƴansa a comfortable, shi fa kake gadi, amma kai da aka dan baka yan guri kaɗan da kake gadi a gidan.
Yanzu kai wannan maganar za a ce kana challenging addinin ka ne ko
Ai gara ba na mu faɗa kanmu gaskiya, maganar tana kan hanya.
Babu zancen challenge ɗin Addini.
Addini.
Kowa ya yi rayuwa, ya kamata ya kalli kansa. Bature ya ce, "Cut your coat according to your size."
Gaskiya ne.
Kai ka san kai ka san me Hanyar da kake samun abin da kai zaka ci a kanka ba tukuna.
Kai ɗinkin ka daidai da yadinka.
Ƙwarai da gaske.
Kafin ka zo ka fara tunanin cewa ka ajiye wani, ka saman masa, sannan wannan da ka ajiye kuma ya ƙara ajiye wani shi ma ka fa saman musu, sannan ka yi tunanin cewa baka samu da yawa suna ci, kaga cewa ai addinin ka ya ce maka idan baka samu da yawa ka ƙaro wata matan ka ajiye ta, ka gane?
Har wani ma zaka ji ana ce maka wai idan talauci yayi yawa
Wai talauci
Ka ƙara aure.
Shi ne ai.
Shine.
Ni ba san
Sai ka tambaya menene common sense din wannan abin nan.
Exactly.
To ya ba za ka saki yara a titi ba?
Samu Wani ma fa ko saboda zai kawo wata sabuwar anti, sai yaran da suke nan yan shekara 3, shekara 4, shekara 5 ɗin, daga nan ake tura sace musu shiga gari.
Wallahi tallahi. Ƙwarai da gaske.
Saboda a samu space.
Ƙwarai da gaske, saboda ɗakin da suke kwana ita ta shiga ciki ba. Ƙwarai da gaske.
Za a ajiye
Wannan haka yake.
So gaskiya wannan babban ƙalubale ne sosai ga mu a matsayin al'umma.
Saboda in ka duba waɗannan yaran da suke wannan yawon jari bola, in ka duba zaka suna ba su inda za ka yi tracing ka kuma har gidan zaka ba su kaɗai ba ne, suna da yayye da yawa kuma suna da ƙanne da yawa.
No, idan ka ajiye su ma ko
Za ka samu baban yana da mata sama da ɗaya. Na'am.
Wannan yaran da suke kwana a titi, ya da ya ce broken homes yana
Broken homes. Sosai.
Yana taimakawa.
Yes.
Ƙwarai,
Gaskiya yana taimakawa. Ko kuma ko ba broken homes ɗin ba, misali yanzu zaka ga mace
Wato in kika ce broken homes, ma'ana kina nufin kamar gidan da mata da miji ba sa tare, uba da uwa ba sa tare kenan?
ko suna taron ba sa tare dai firstly, amma ko suna taron ba ta da wani say a cikin gidan.
Ko A gidan.
The home is already broken.
Wato kina nufin cewa iyalin da kamar a ce talauci ya ɗaiɗaita relationship ɗinsu.
Haka.
Kamar yanzu uba zai iya kwasan yaran shi ya ce, "'Ya'yana ne, zan kai su almajiranci."
Haka ne.
Ba ki da say.
Haka.
Wanda kuma addini ke a mace ke ba wa dama, tunda ko da ba kiya tare da shi, ke aka ba wa dama ki riƙe 'ya'yanki.
Ƙwarai da gaske. Wannan gaskiya ne.
Amma zai ce miki, to in dai ba za ki yarda in kai su ba, sai dai ke ma ki tafi gidanku.
Ba ta da choice, she has to stay. Amma yawon da yaran suke yi yana in ta cika ma matsa akan ya kamata a dan dubo su wane ko ya suke, zai ga kamar okay, ilimin addini ne ba kya so su samu.
Sai a fake da ilimin addini.
Sai a fake da ilimin addini. Wasu kuma iyayen mata sun mutu, an basu a hannun matar uba.
Eh, matar uba, yau na gaskiya ne.
ko Kanin uba ko something like that. Yaro ya gaji, ba inda zai kai kukan shi, so the only place da zai samu solace shine ya je bakin titi kawai ma ya yi rayuwar shi.
Komai zai faru ya faru.
Kuma irin wani yaron in ka mai magana zai ce, "Ke uwata ce?"
Kwarai.
Ma'ana in ya girma yana dan wani abu kan zai ke uwata ce.
Muna ganin sa kasuwa, wallahi ba sa ji bayan da zaka yi su sai ta takura maka. Ka gane irin wannan kiriniya, guje-guje, faɗa, ka ji wani mugun zagi a bakin su ba.
So
Wallahi.
Ka ta jin zage-zage mara daɗi haka.
Saboda ya taso bai taso da inda za a ce kai
Rashin tarbiyya
Ba sallah, ba komai.
tarbiyyarsa a hannunsa take tun bai kai shekara 5 ba.
Ba sallah, ba komai.
What do you expect?
Da ka yi masa magana kana ba sai ga maka rashin kunya.
So kamar yanzu misali da ake cewa da idan uba ya faɗi ya rasu yana da ƙanne, za ga yana yaro ba zai ce ma ƙanin babana bane, sai dai ce ai babanmu ne. Kamar yanzu babu irin wannan.
A babu gaskiya.
Kanwa uwa in tana da rai zaka ji yaro ya ce ai mama na, sai ka going deep ma zaka gane zai ce amma ba ita ta haife ni ba, ita ta riƙe ni tunda mama na ta.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu babu.
Babu wannan gaskiya.
Ba wai babu completely ba, amma ba su da yawa.
Wato abin da yake Abin da yake faruwa ma yanzu ko, musamman ma a nan, yaro zai iya shigowa cikin gidanka, kila uwarsa ta aike sa ya zo ya yi ma matarka magana ko ya bata wani sako. Kai kana zaune a cikin gidan nan, da ya zo kawai sai ya zo sai shige ka. Kai ba kowa bane, kai ba babansa bane ai. So babu ma yadda za a ce maka sannu, balantana ya tsaya ya tambaye ko wani kaza tana ciki ko wani abin nan. Shi kawai zai zo shige ne. Idan kuma ka ce masa kai zo nan ba ka gaisuwa ne, sai ya shiru. In ka ma masa magana a abin nan, sai ya juya fita abinsa. Ka gane? So issue din kenan. Kuma yanzu haka ɗin nan kana cikin anguwa kaga yaro baya yin daidai, ka kai masa fada ko ka dake shi, to ka ba kanka minti 15, ko babansa ko waninsa zai zo ya maka sallama, ce a dalilin me yasa kai kaza, kuma zai zo da wannan yaron ne.
ko waninsa
To that reminds me of my childhood ko. Akwai wani character da nake displaying, unknowing to me I'm displaying that character. Sai in wanda nake a gaban sai su ce min, amma dai kina da alaka da Yarbawa. Sorry to say. Positive thing ne zan faɗa akan Yarbawa. Ka san me yasa? Mu an sha a samu kneel down fa. Iyayen mu ba su sani ba, kawai kin yi wani misbehaving a gaban Bayarabiya. Ta miki kneel down. Gobe kina tsoron in kin fito, ka san Yarbawa na da discipline, ki ƙara yin wannan abun, kuma baka isa ka je ka ce wa babanka wai this auntie asked me to kneel down, baka isa ba wallahi. Kuma har yanzu wannan culture din nasu yana nan, ko yaro ka ba abu zai dan tsuguna, zai ce maka thank you.
Tsuguna,
Gode.
So wata yarinya ta yi min bai fi sati ɗaya ba, ina ba ta cookies sai ta tsuguna ta ce thank you. Na ce wannan ba yarinyar Hausa. Ban ce wai Hausawa ba su da tarbiyya ba, no, but akwai wani abu da Yarbawa sun yi maintaining din shi kuma ya tafi. Ɗanka ba ɗanka ba ne kai kaɗai.
Sosai.
Ɗanka na al'umma ne.
Al'umma ne.
Yes, community zai training maka yaronka.
Ƙwarai da gaske. Kuma da a shekarun baya akwai irin wannan al'ada, kaga daga baya ne ana tafiya ana tafiya abubuwa suka lalace.
To mu Hausawa
Ba na manta lokacin muna yara da yake mun taso a irin babban gida da ake cewa, ka gane, babban gida ne, ga ɓangaren wani wani, ga ɓangaren wani, ga ɓangaren wani. Wallahi ba na manta babanmu shi kadai dukkan mu za mu tafi makaranta shi ke ba mu kuɗin tara.
Kowa.
Dukkan, sannan kuma zai yi uniform bandir guda yake siyowa, tun uniform na wani shekara 20 wanda ya gani fari kar ɗin nan.
Eh, eh.
Wallahi bandir guda zai siyo, kowa za a ɗinka masa. So a wani lokacin za ka cewar ba ma kanin babanka ba, ba ma kuma abokinsa ba, na unguwa ma, wani babban unguwa, in kana wani abu ka gan shi za ka sai dai ka buya. So ban sanya aka yi, me yake faruwa ne a rashin daga baya ne ana tafiya ana tafiya, shekaru suna wannan tarbiyya ta ƙara take lalacewa, take har ka zo lokacin da zaka taɓa yaro ko a makaranta, washe gari sai ga iyayensa sun zo suna complain, ko kuma ce shi ma malamin sai za a rama malamin a gaban. So ni na gani da ido na, na gani da ido na a irin idan mu kuma ɓangaren irin makarantu masu zaman kansu misali, wanda ma suke da gatan yin karatu kenan, in mun ajiye ɓangaren masu yin bola bola, na ji labarin makarantar da malami ya yi discipline yaro, ka gane, amma the following day sai ga iyayen suka zo, principal makaranta ya kira malamin, aka zana malamin a gaban iyayen, a gaban yaran.
Aka zane malamin?
Wallahi tallahi aka zane malam.
Aka zane malamin a gaban?
Sosai ma kuwa. Na ji wannan labarin sau biyu.
Kar ya baki Kin ga wannan Gen Z
makarantu daban-daban.
Wai aka zane malamin?
A ringa wani Gen Z, Gen Z.
Aka zane malamin a gaban iyayen yaran da kuma yaran, sannan kuma principal ne ya wannan din wannan.
Ya apologizing.
To kin ga ƙwarai da gaske. Wannan makaranta kenan ma, makaranta ke muna magana makaranta private school. Idan muka aje ɓangaren wasu waɗannan wanda ba su samu damar yin makarantar ba. Na ji wannan labarin ya kai sau biyu, sannan na uku kuma a online da ji shi ma.
Makaranta ce mai zaman kanta ko Abuja kuma wallahi tallahi.
Hukunta malami a gaban ɗalibi.
To yanzu shi wannan uban wani irin yara yake so ya haifar?
Gashi nan.
To ai soyayya ce da yau. Kin san iyaye yanzu, irin soyayya da iyaye suke nuna ma 'ya'yansu these days, especially idan aka ce makarantar kuɗi ne, wanda duk abin da ake a wannan makarantar mu muke biya. Kin gane? Ba mu biya kuma wani kuɗi a ciki ba, a cikin abubuwan da aka ba a ce ga na mari ba.
Su iyaye abin da suke ɗauka tunda na
Tunda ban biya kuɗin duka ba, baka da dama da zaka zo ka ɗauki duka.
Su iyaye abin da suke ɗauka, tunda na kai shi makaranta ta kuɗi, su duk na biya, na biya duk wani abu da ake buƙata, so yaron duk abin da ba taɓa shi ba. So shi ma ita ma ɗaya makarantar da na ji labari, makaranta ce, ba zan faɗi sunanta, babban makaranta ce a garin nan. Mun je jaraba ne da malam makaranta ke malam labarai ke cewa shi abin da yasa yake son ba wacce makaranta ma saboda lalacewar tarbiyya. Makaranta ce mai tsada sosai, ka gane? Yace yana rubutu a jikin bango, a jikin, yana rubutu a jikin allo, zan ce wai go da zai sai ga yaron ya ɗaga biyu zai cika ɗaya a nan ɗinsa wajen idanunsa, irin suna wasan banza na aji. Sai Allah ya sa ya sauri ya riƙe hannun yaron kawai sai mare shi. Ma'ana shi malam ya mari ɗalibin saboda ya kwaɓe shi akan kada ya wani abin da yake son zai yi. Kawai yaron sai fashe da kuka, yana zuwa kawai sai faɗa babarsa. Washe gari sai ga uwar ta zo, ka gani? Aka kira malam aka ce me ya faru? Ce ga abin da ya faru. A gurin suka sa malam ya rubuta apology letter yana ba iyayen haƙuri akan wani abu ne kuma wanda abin da yaron fa da ai banda Allah ya sa Allah ya ankarar da malam ya gani da wani zai ma illa ido fa yake harafa.
Ba wannan
Amma aka sa malam ya rubuta apology letter, aka ba iyayen haƙuri, sannan malam kuma aka ba shi suspension ko na sati 2 ne ko wannan. Yace so wannan dalilin sai ke sa ya bar gurin, saboda kwata kwata ba wai tarbiyya ake sa wannan ba, kawai su ake ka koya yaran abun da aka koya musu, a biya ka ka ƙara gaban ka, ba ruwansu da character ko wannan.
Alhalin kuma an ce ba iya ABCD ake koya Har tarbiyya.
Ba iya shi ake wannan ba. Kamata a ce Makaranta ba iya ilimin ba, da ilimin da tarbiyya ake bayarwa.
Amma ai ka san dama fa daga kai baka tsoron iyayenka kamar yadda kake tsoron malaminka.
Kwarai da gaske.
Saboda malaminka ana ganin cewa yakan kullum yana samun wani yan awowi da kai, yana kuma koya, banda karatu da yake koya maka, yana koya maka tarbiyya. Yaushe ne muke magana ne da wani a office ɗin nan, muke maganan cewa mutane sai sun shige ne suke fahimtar cewa idan ka shiga daga JSS, daga SS1 zuwa SS3, ana koya maka algebra, ana koya maka trial by error, ana koya maka, wato shi wannan abin shine law ko kuma formula na ginshiƙin rayuwa fa. Ka gane cewa okay, idan zan fita ban ma san ina zan je ba. To amma the law of application shine trial by error, you understand? In ka ɗauka daga zero zuwa sama ka ga bai yi ba, sai ka ɗauko daga sama zuwa zero, nan zaka samu. To mutane ba su gane wannan sai an wuce an sha mamaki. Mutum ya zo ya ga dan wani classmate din shi na da da ya bari a makaranta, an na tuka shi a mota, ce kaga wani kaza sun tsaya sun yi kaza, su suka abin ka ganin ni kuma a nan gurin na zo ina ta buga buga, Ina ta jari bora shi
Ina ta buga, gaskiya.
Haka. A shekarun baya in zaki tuna, iyaye sun sha zuwa makaranta su kawo karan ɗansu ko 'ya'yansu. Ko ba haka ake ba?
Sosai. Sosai.
Shekarun baya. Amma daga baya sai ya zamana kuma yanzu iyayen ke zuwa makaranta
Gashi ya ce an zana malami.
Kwarai da gaske.
Amma da an kai laifi ma a gida za ce, "I will tell your auntie."
Eh, ƙwarai da gaske, wallahi abin da ke faɗa shi ke hankalin ka zai tashi, ƙwarai da gaske. Amma Kwarai da gaske sun yi wannan.
Amma yanzu malamai sun yi losing wannan.
Ko kuma ma akwai iyayen da ni wannan abin da suke, ni dai gaskiya ba zan iya yi ba, amma ina ganin ƙoƙarin su da suke, sai su sa a fito da yaron su gaban assembly, sai a ce yayi kaza, yayi kaza a gida, ya rashin kunya, yayi kaza, amma shame. Kusa akwai iyaye masu yin haka.
A sosai mako
Eh, an yi wannan.
Ni ba zan iya ba because zai ba wa yaron low self esteem, ka gane, daga baya. But su da believe in aka mai haka a makaranta, to har abada
ba zai ƙara maimaita irin wannan.
Kuma
To amma ka san Ka san kila wannan yana da nasaba da rugujewar system na public school.
Wai iyayen da kenan.
Na'am.
Gaskiya ne.
Makarantun gwamnati kenan.
A makarantar gwamnati a nake samun wannan ingantaccen tarbiyya.
Ka san da ana turo yara ne saboda kai baka biyan ko kobo, gwamnati ne ke biya, ana tsari na discipline da kuma da komai. Idan ka ce zaka kai wani teacher kara, kamar zaka kai gwamnati kara ne, you understand? So rashin makarantun gwamnati yanzu za ka koma na commercial na kuɗi, shi yasa mutane suke ganin cewa a'a, right ɗinmu ne wannan.
kuɗi, na kuɗi.
Kuɗi na na biya.
Tsayawan da kai a wannan class ɗin na awan da kai, ni ne na biya na ce ka tsaya a wannan gurin saboda yaro na.
Kuma in ban biya ba ma ai da baka da future, ina za ka ka samu aiki, waye waye, eh.
Yawwa, baka da future sosai, sosai.
To da yake magana muke har yanzu akan yara da kuma makaranta, so ya kamata mu dan taɓa wani abu da yake tasowa kwanan nan wanda gwamnati take ƙoƙarin bujuro da sabon tsari na zana jarabawa ta WAEC. Kowa ya san cewa WAEC ita ce jarabawa da ake zana a lokacin da aka kai aji shida a makarantar secondary school. To Yanzu gwamnati tana so ta mayar da jarabawa WAEC ya zama kamar yadda ake jarabawa JAMB, wato ya zama na CBT, ta kwamfuta ake yin jarabawar.
Ita WAEC ɗin?
Eh. To amma ana cewa wani gudun ba hanzari ba. Shi kansa JAMB ɗin har yanzu ana ganin kamar ba yi tanadin yadda ya kamata a zana jarabawa JAMB ba, saboda duk shekara za ka tara mutane da yawa ba ma su san yadda ake cike tambayoyi ba, yadda ma ake operating computer. Ballantana kuma WAEC, wanda shi ne jarabawa mafi girma da ake zanawa a secondary school. Ba kowa ne ke yin NECO ba, amma mawuyaci ne ka ga mutum bai yi WAEC ba, sai dai watakila in ba halin yin WAEC ne sai ya yi NECO.
Gaskiya ne.
To WAEC din da shi aka fi zanawa, kuma yanzu ana so a dawo da shi a kwamfuta. Akwai makarantu a ƙauyukan da ma babu ma kwamfuta ƙwaya ɗaya a makarantar gabaki ɗayanta.
Kana maganan kwamfuta, ba su da, ya sunan board ɗin nan?
Ministry.
Ba su da ma whiteboard.
Marker board ɗin nan, whiteboard.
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 Ma'ana har yanzu
da blackboard, chalkboard suke
To ai
da alli
amfani.
To laifin waye?
suke rubutu yanzu.
Sai kwamfuta ma.
Laifin gwamnatin ne ai.
To laifin gwamnati ne, amma ga gwamnatin kuma bata magance wancan matsalar ba.
Laifin gwamnati ne.
Yanzu kuma ana so a dawo da WAEC gabaki ɗayanta kacokan a yi ta.
Ni dai a ra'ayina gaskiya ina goyon bayan a mai ta CBT din, saboda zai rage, duk da cewa za a samu faɗuwar jarabawa, ka gane, kuma still ko ma ba yi CBT ba, still dai za a faɗin, ka gane. Amma dai gara a ce an shigo da tsarin, saboda su ɗaliban da suke karkara da kuma suke birni wanda ba su da ilimin kwamfuta, hakan zai tirsasa musu wajen ganin cewa sun je sun koya, kaga an samu ci gaba. Ɗaya kenan. Na biyu, idan ba mi ba, ka san WAEC ita ba iya Najeriya ke ta ba, gaba ɗaya ƙasashen Afirka suke ƙarshen ECOWAS, wancan West Africa, Haka yanta.
West Africa.
Idan mu nan ba Najeriya ba mi ba, wasu ƙasashen za su yi, ka gane, kuma za su sa dukkan abubuwan da ake buƙata, irin makarantun da ba su nan kwamfutocin za a sa su, za su koyar da ɗaliban su. Ƙarshe sai ga cewa mu an bamu a baya, muna jiran sai nan wani shekara 3, kamar yadda gwamnati ke ce a bari sai shekara 2030, by then gwamnati ta shiga da kuma na tabbatar ko nan da shekara 3, wallahi a shirye ta gwamnatin Najeriya ba za ta yi wannan abin take faɗa ba. Gara kawai tunda an zo da idea, tunda WAEC ta zo da shawara, a yi abin a wuce gurin, ya so mu ganin nan da shekara 3 me zai faru.
Ke me na kira Yana goyon baya.
Ni dai a wannan shine ra'ayina.
To, ina goyon bayan wani, amma ba na goyon bayan wani.
Gaskiya na goyon bayan shi.
Na'am.
Saboda yanzu a makarantunmu na karkara ba wurin zama, ba ceiling, wasu ma a ƙasan bishiya ake yi, ka gane? Ba mu ma kai level ɗin classroom ba. Ko ba gane ba, ba mu kai level ɗin classroom ba, balle ma a kai level ɗin da za a ce modernized classroom, balle a zo kan computer. So ilimin zai ƙara taɓarɓarewa na 'yan karkara. They will be left behind, kamar an yi wiping ɗinsu daga system ɗin formal education kenan.
Haka.
Ni dai haka nake.
Kina gani, ni ina ganin ko ita gwamnati da take, akwai abin da ake kira da wai Vision 2010, 2020.
Okay.
Kwanakin baya mun tattauna a wannan zaure na cewa gwamnati ta janye wani policy da ta shigar da shi na a dinga koya yara karatu da yarurrukan da suka fi ganewa na local yare. That's Hausa, Igbo, Yoruba.
Okay, mother tongue policy kenan.
Yawwa, eh. Wadda da aka ɗan gwada, sai aka ga da yawan yara suna faɗuwa jarabawa saboda ba su ma fahimtar menene Turanci lokacin da aka zo jarabawa. Now, wannan sai yi kama da wannan situation ɗin. Gwamnati za ta shigo da policy wanda ake so a sa shi within the fit na Africa, kowa zai amfani da kwamfuta. To idan kuka san cewa kuna son kowa ya amfani da kwamfuta, menene zai sa ba za ku tilasta koyar da kwamfuta a makarantu ba? Duk course ɗin da za ka yi zama cewa akwai kwamfuta, sai ka san kwamfuta kafin ka fara karatun, kafin kuma ka zo Ba za ka zo kawai ka introducing ɗin policy, kuma mafi yawan mutanen da suke rubuta wannan jarabawan ba su ma san menene kwamfuta ba.
From the lower level.
Waɗansu karkaransu ma ba wuta ma bai je gurin ba, balantana kwamfuta ba. Ko da shike
ake dannawa?
Android?
Android.
Android ai ka tafi da nisa.
Irin wannan,
Okay, keypad.
Keypad.
Returning toilet ko mene sunan shi?
Imagine yaron da ko keypad bai sani ba. Ko baka gane ba, sai kawai a ce mishi an bashi iPhone, wace ce latest iPhone? Ni I don't really know them. Kawai sai a ce an ga iPhone kaza, kawai zo ka danna.
Kin ga Hassan ya bi bayan abin saboda dama shi harkan shi ne sai da kwamfuta.
A ni abin da ni
Ciniki yake so ya ci.
Abin da ka gane, abin da nake dubawa, kullum gwamnatin Najeriya tana fakiya da cewa ba a shirya ba, a shirya ba. Kuma idan aka bar abun haka, za mu yi ta zama ne akan ba a shirya din ba.
To ai shirin has to be policy ai ko?
Kaga su
Has to be policy. Gwamnati ta fitar da policy.
Ana koyar da kwamfuta.
The solid foundation.
Muna da kansila, muna da chairman, muna da yan majalisa, muna da gwamna.
Ana koyar da kwamfuta a makarantu.
You understand? Dole ne a ɗauki abin as a policy from ground to top.
From grassroots.
Magana kwamfuta kake magana, ana koyar da kwamfuta a makarantu ko na
Kwamfuta nawa ne da su makarantun?
Eh, to ai shine abin da ke nuna, abin da abin da ke son gane kenan, ai laifin gwamnatin ne ya sa
Wannan shi
Ai center ne.
bata provide kwamfuta ba.
Kowane makaranta da zai abin ya san adadin yaran da za su rubuta shi waye ka a makaranta.
Ka gane? Ina zuwa, ita majalisar jiha abin take cewa a jira sai da shekara 2030. Shekara nawa rage wani kenan 2030? Bai fi shekara 4 ko 5 ba.
A saura shekara 5.
To shekara 5, kai kana ganin cewa shirita ta gwamnatin Najeriya shekara 5 za ta provide wani abubuwan da ake buƙata, su kwamfutocin da sauransu?
Ka gane?
To kai kuma kana ganin yanzu in aka fara
Nan da shekara 5.
In aka
nan da shekara 5 za a
To wani ci gaba
Ware da gaske za a samu ci gaba ko da
Shiriri ta gwamnati nan da shekara 5 ba za wannan ba shekara 5 ba za a samu ci gaba.
A to ai misali ai
Ka gane, ka gane, kowane makaranta, duk makaranta da ka sani take rubuta WAEC, wanda ake using ɗinta as a center a rubuta WAEC, ta san adadin yaran da za su rubuta WAEC.
Kware da gaske.
Idan ko gwamnati ne za ta take baka wannan magana, kowane makaranta ya kamata a sama masa da adadin wannan kwamfuta ɗin nan kowane ɗalibi da zai zauna.
Per child.
Sai a ga iyayen yara ko wani tallafi za a ba su ko kuɗin su za su yi amfani da shi, yaran su je yi kwamfuta kafin wannan lokacin har yau zauna yi rubutun rubutun abin nan.
Tunda mun sani, ni da ku mun sani, mafi yawanci har yanzu ana yi, duk da yanzu an samu zamani, yanzu za ga tun a gida yaro yanzu ya taso da danne-dannen waya. So psychologically za ka ga ya iya amfani da irin wayannan gadgets. Amma a da an ka tuna, sai ka gama secondary school sannan kake zuwa ka yi registration a computer centers, wanda ba haka ya kamata ba tsari.
Center.
Mu lokacin da muka yi secondary school, gwamnati ta babba makarantun mu kwamfutoci, mun shiga cowbell competitions da yawa na computer. Amma a yanzu duk ba irin wannan competitions din sosai.
To yanzu yara ma da ake siya musu kids iPad. You know you are preparing that child for cewa
for irin wannan abu.
For keyboard.
Yes, life is all about yanzu internet. To amma wannan yaron da bai da orientation din ma wani rubutu ko waye.
Yanzu da kika ce life is all about internet, akwai bincike da aka yi shekara 2 da suka wuce cewa a 2030, nan da shekara 5 kenan ko, rabin sana'o'in duniya gabaki ɗaya zai dawo kan internet.
This is where I'm finding it difficult for my business because I'm not a social media person.
Ai ya kamata to
Ya kamata kuma
Kuma yanzu
ya kamata ki biya ni, ki biya ni daura ki Saboda 2030 is just by the corner.
Ya kamata ki koya. Ya kamata.
Kuma an ce more than half na sana'ar duniya gaba ɗaya, kuma mun ɗau hanya yanzu.
Kwarai da gaske.
Abu nawa ne yanzu AI ya ƙwace?
Kware da gaske.
This is just beginning part. Nan da 2030.
Ka san waɗansu suna ganin cewa lokacin da aka yi COVID ɗin nan, COVID was a deliberate interjection a duniya saboda a introducing din a new way of life. You understand? Wanda aka kawo community na internet, wanda duk wani abin da zaka yi a internet ma zai iya yiwuwa, ba sai ka je ba, wani zai zauna a gida ma ya business.
Gashi na yanzu.
Kuma it's happening.
Dama I'm agreeing with you.
Da wa ya damu da Zoom meeting? Da wa ya damu da Zoom meeting?
Gaskiya ne.
Amma COVID ya sa, yes.
Amma yanzu
Zoom meeting is
Amma dai ni hanzu na naka buƙata cewa inda za a yi shi wannan, inda za a yi wa ɗin a wannan CBT, wallahi za a dan samu sauƙin al'amura.
Ba wai ba za a yi ba.
Ka gane? A ba wai ya ce ba Abin da kuke nunawa, a jira misali gwamnati ta bayar da enabling environment ɗin tukunna.
Ba wai kar a yi ba, you understand?
A iya amfani da shi.
Ko ba
Ko
Kai ma ka ce kai ma ka ce enabling environment ko?
To ai yanzu Ai misali yanzu muna cikin yanayin da muna cikin zaman da kusan duk masu yin waƙin nan ba fa ya ƙananan yara ba, yan SS3 ne fa.
Yawwa.
Yan SS3 ko wannan
Nawa suke yan SS3 ne? Yan SS3 din yanzu zaka iya samu ma yaro dan shekara 14 yanzu.
Ba shi da kwamfuta, amma kuma za ka same su yawanci suna da waya, ka gane? Ba su da kwamfuta, amma za ka same suna da waya, sun dan san wani abu na danne danne a cikin waya.
Waya is different from computer.
Dan train na wasu dan kaɗan da bai kai taka da kara su gane, wallahi tallahi
Mu dinga gane wani abu ɗaya, kun gane, ba wai kwamfuta ba ce ita, software ɗin da ake yin jarabawan a kansa shine mafi yawan yara ai ba su gane ba. Zaka zo ka zauna ga kwamfutan nan an buɗe maka, amma ka ansa yadda zaka ansa ka abin shi ne problem ɗin.
Yadda zaka sarrafa
Misali yanzu, misali kamar JAMB da ake yi, misali kamar JAMB, in ka sai JAMB ana akwai abin da ke kira mock exam da sauransu. Mock exam shine wacce zaka je ka dan preparatory exam, zaka je ka dan zauna sati guda yake ta yawanci. Exam ne zaka na previous questions za baka, kana yi, kana taking, kana waɗannan wanda ba they are not keyboard oriented, suna zuwa suna dan wannan training a ce ba wai amsa bace, amma dai kamanceceniyar abin da zaka tarar ne. Ita ma waɗancan ɗin za a iya musu irin wannan train a kafin nan da zuwa lokacin WAEC da za
Shine muke a duk maganar da muke ya ɗauko hanya ko ya ne?
Yes, haka ne.
Duk jayanka mun ce a zauna a providing enabling environment ko kai dai kawai dai a ci gaba dai.
Sai misali ya wani ke magana jaraba baɗi za a yi 2026, su kuma majalisar ƙasa cewa suke a bari sai 2030.
A ce a sai 2026. Ina jin daga nan zuwa 2030, ina ganin shekara 3 ne ko shekara 4 ko?
Hudu kenan.
Biyar kenan.
Already dai wannan dai.
Biyar ko?
Biyar ne.
Okay.
Za a iya fara See, za a iya fara wannan magana da a mock din ma na wannan particular policy din daga nan a perfecting by 2030.
Wannan shekarar ta ƙare. Program.
Shine magana da nake yi.
Ka gane?
To, abin da yake faruwa, wannan zantawa tamu ta riga ta ɗau ɗumi, kuma kowa yana da hujja, kuma na tabbata masu kallon mu su ma suna da hujja. Za mu ajiye wannan abin amala ta yi mu ƙara dawowa a kai mu ƙara tattaunawa.
Su ma dai su kasance tare da mu a
Ƙwarai kuwa.
Muna nan da ku Muna da za mu je Twitter za mu ga.
platform ɗin. Su Eh, ai mu ta zuwa muna sayan kwamfuta kawai.
So mu ajiye wannan din yanzu misali amala. Wannan shine kashi na farko na wannan shiri. Za mu sallami babbar bakuwar mu, Hajiya Safiya Ahmad Muhammad, inda za mu shigo da bako na biyu idan muka je hutu muka dawo. Da fatan ana karuwa da wannan zanta da muke a cikin shirin Idon Matambayi Podcast a ƙarƙashin Idon Matambayi Network. A dakace mu, muna dawa. A babbar bakuwa da ta kasance da mu yau, muna so a yi sallama da masu kallon mu.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum.
Muna godiya, da fatan kuma idan muka ƙara gayyata ki za ki samu damar shiga cikin wannan shiri.
Insha Allah zan
To, muna godiya, za mu je hutun rabin lokaci mu dawo, a dakace mu. Barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci, kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya kafin bakuwarmu ta sallama da wannan shiri. Yanzu kuma muna tare da guda daga cikin waɗanda suke gabatar da shiri a wannan zaure, sai dai a cikin wannan shiri zai shigo ne a matsayin bako domin mu tattauna wani abu da ya faru da kusan kowane ɗan Najeriya bai ji daɗi ba, kuma abu ne da ya shafi a harka da yake da masaniya a kai, shi yasa muka shigo da shi cikin wannan zaure domin mu tattauna da shi. Muna tare da A Sadiq, wanda aka fi sani da European, wanda yake gabatar da shirin wasanni, kuma muna so mai magana ne akan ƙungiyar Super Eagles ta Najeriya, wacce a jiya bata kai labari ba a fafatawa da suka yi da Democratic Republic of Congo a gurbin neman cin kofin duniya wanda yake gudana a ƙasar Morocco. A Najeriya a iya cewa ta faro kamar da gaske a shi wannan playoff da ake doka, sai kuma kwatsam a lokacin da aski ya zo gaban goshi da ake tunanin za su iya kai gaci, sai kuma suka zo suka ba Najeriya gabaki ɗaya a mamaki. Abu ne wanda bai yi wa 'yan Najeriya da yawa daɗi ba, a ciki na san har da wasu mu da muke nan gurin, kuma akwai rubuce-rubuce da ƙalubale da suke ta gudana a kafafen sada zumunta tun jiya har zuwa wannan lokaci. Da dama ba su ji daɗi ba, duk da wasu suna ganin kamar sun iya yin su.
Iya ƙoƙarin su.
A sai dai 'yan Najeriya da yawa suna ganin kamar ƙoƙarin su bai wadatar ba. Maganganu dai na ta kai kawo. Da haka muke so ka yi ƙara mana fashin baki akan wannan abu da ya faru jiya zuwa yanzu, wai ina matsalar Super Eagles take ne, ina matsalar take?
To, matsala ko kuma matsaloli ga Super Eagles shine, abu na farko dai, abin da ya faru jiya kowa bai ji daɗi ba, kuma matsalar da ake kallo shine dama an sha yin kuka tun daga lokacin ɗaukar 'yan wasa da za a tafi da su domin buga wannan qualifying. Sannan kuma bayan an je, akwai matsaloli da suka riƙa faruwa, domin kafin wannan wasan, kwana 2 kafin wasan, ai 'yan wasan Najeriya ba su yi atisaye ba.
Haka.
Eh, kuma sun ƙi ne saboda sun kawo kukan cewa ba a biya su wasu allowance ba da tun na baya.
Akwai wasu kuɗaɗen su hannun gwamnati.
Eh, da gwamnati ba ta biya su ba. So kaga wannan ma yana cikin matsaloli, tunda duk abu da yake tafiya a haka ya zama su wanda za su buga wasa suna iya cijewa har su ƙi yin atisaye, kaga akwai matsala. Domin wannan ma zai iya zama wani dalili na ƙin cin wasa tsakaninsu da Congo. Kuma dama ni ƙoƙarinsu, ko kuma in ce yadda mutane ke gani, ai ƙoƙarin da suka faro ba wani ƙoƙari ba ne na a zo a gani. Suna cikin best losers ne da aka ware, team ɗin da aka ware guda 10 ne, to tara sun fita, ana neman ɗaya. Wannan best losers suka haɗu, shine Najeriya ta haɗu da Dr. Congo a wasan nan na ƙarshe. Kuma tun a wasan da ta fito kafin haɗuwa da Dr. Congo, za ka ga cewa yanayin wasan shi ma sai da aka je extra time. Da duk kullum ya kasance cewa wasa sai an je extra ko sai an yi gwa da gwa kafin ka ci, dama wataran ba za ka ci ba.
Ita wannan DR Congo din na
Amma daga yanayin, ko da shike ina ba ban tsammanin ina cikin mutanen da suka yi tsammanin cewa Super Eagles za su je ma World Cup ba. Na farko kenan. Daga yanayin yadda suka faru qualifiers ɗin ma gabaki ɗaya. Ka san akwai rashin kishi, ko kuma tun wannan lokacin akwai rashin kishi ma daga gurin masu gudanarwa ita NFF ɗin, da kuma yadda aka samu kocin Najeriya, da yadda aka yi mistake na wane ne zai shigo, wane ne zai fita. Ba a san me ake yi ba. An depending akan 'yan ƙwallon da suke Turai, wanda idan suka zo za su ɗan yi exercise ne kawai na kwana 2 su buga wasa. Muna ganin cewa yanayin professionalism ɗinsu na Turai zai iya ba mu cin kowane wasa.
Wato ƙwarewarsu.
To sai ya zama na cewa ƙwarewarsu na buga a ƙasa, timatiman Turai zai iya ba mu dama na cin wasanni. Sai ya zama na cewa to masu horar da su a gida mun kasa samun tsaye. Kuma NFF yadda kasancewa kwana 2 ne suke aiki a NFF, kwana 5 suna zuwa su yi aiki a Ministry of Health ne. You understand? Kaman kansu baya wurin aikin nasu.
Baya haɗe.
Ba su san menene suke yi ba. Banda tsari da kuɗi da ake kashewa daga gwamnatin Najeriya, akwai kuɗi da NF da FIFA take bayarwa, akwai kuɗi da CAF take bayarwa ma NFF saboda a inganta harkokin Wasanni.
wasanni.
Sai zama cewa kuma duk wannan abun ana riƙe haƙƙoƙin 'yan wasa. To yanayin yadda qualifiers ɗin ma ita so ya kai ga zuwa wannan playoff ɗin, ni a zahirin gaskiya na tausayawa Republic of Benin. Dan daga yanayin yadda muka yi ƙwallo, muka abin nan, an zo an ba wa Republic of Benin kawai dama ne, I mean, an ba wa Najeriya dama ne, Super Eagles dama ne a bisa akan Republic of Benin. So as far as I'm concerned, ina ganin ni ban sa wani hope din cewa Super Eagles za su iya cin Gabon su ci da kamar muke tunanin cewa su buga su.
Tun farko.
Shi akwai wani Dr. Congo a gefe.
DR Congo ba. To kaga su wannan DR Congo ɗin dama idan ka duba tarihi haɗuwar da aka yi da su tsakanin Super Eagles da su, jimilla har na jiya in ka haɗa an yi haɗuwa shida ne. Sun doke Najeriya sau uku, Najeriya ta doke su sau biyu, an yi canja wato kunnen doki ɗaya.
An yi draw.
To kaga ko da ka duba za ga daman kusan sun fi Najeriya
Maki?
Tarihi a wajen doke Najeriya. Kuma in ka dubi wasan da aka buga jiya, duk wanda ya san harkar ƙwallon kafa daman da a ce Najeriya sun ci wasan jiya zai ce to ƙwallo bata DR Congo adalci ba, saboda Najeriya ga baki ɗaya babu abin da suka buga, musamman a dawowar hutun rabin lokaci, second half kenan, na gabaki ɗaya da'irar Najeriya aka dinga yin Duka Najeriya aka dinga bugawa ƙwallo.
Wannan haka shine ai magana Da extra time. Dr. Congo suke ƙwallo.
Da ba dan muna da gola ba da haka wannan kasan dole sai ka yaba golan Najeriya Nwabali saboda ƙoƙarin da ya yi jiya, banda penalty da ya bubbuge, da ma ba kai ga extra time ba da ba dan shi.
Dan akwai wata ƙwallo.
To amma ka san wannan ya nuna yanayin yadda masu horar da Super Eagles suke. Babu ingantaccen tsari na koyar da Super Eagles. Ana ta kama kama ne. Sunan da aka yi da shine ake ta faredin yau. 'Yan wasannin wasu ƙasashen sun riga sun duba sun ga cewa kawai abin da muke da daban, abin da muke a yau daban.
Haka ka Na'am.
Amma ka yi maganan wurin ɗaukar 'yan ƙwallo professional. Wato wannan tsarin da kake gani yana da wahala a sauka kan shi. Saboda ita ƙwallo ana kallon Turawa ne. Duk wani coach da ka sani a duniya, ba ma sai Afirka ba, ko da Asian yake, dole abin da zai kalla Europe.
Da Turai
Yawwa, saboda da su ake koyi.
To amma kar ka manta Morocco ita ta fara qualifying a nan Afirka ai.
Na'am.
Har su Egypt suka qualifying. Sai ka tambayi kanka mutane nawa ne a Morocco suke buga a Turai? Mutane nawa ne a Egypt suke buga a Turai?
Na'am.
Eh to akwai wannan, amma akwai ingancin league kuma. Tunda mu league ɗinmu yanzu kamar su Morocco da irin su Egypt, ai kaga league ɗinsu yana da quality sama da namu. Ko da filaye yanzu haka ai za ka samu tun da ba ta shigo aka sa ta irin su Egypt, su Morocco, mafi yawanci ƙasashen Larabawan nan na Afirka za ka samu sun fi ingantawa. Shi yasa ka lura da kyau, ko da a group stage za ka samu, za ka ga su ne sama yawanci. Sai ka ga Egypt a sama, A group ɗinsu, ka ga Morocco sama a group ɗinsu, ka lura da kyau.
Saboda ai ingancin league
So da ingancin ai ba ɗaya bane.
To amma me yasa mu muke kasa, me yasa muka kasa inganta namu?
Eh, wannan yana daga matsalar da ka kawo cewa shugabancin cikin gida akwai matsaloli.
Da ma ita kanta gwamnatin.
Eh, tunda dama shugabanci kusan daga kan tan ne yake faruwa, so duk abubuwan ba su tafiya yadda ya kamata.
Sannan su kansu 'yan wasan, akwai wannan maganar da kai na rashin kishi.
A babu kan.
Babu kishi ba don komai ba, saboda mafi yawancinsu kuɗaɗen da ake biyan su a Turai, babu wani ɗan wasan Najeriya da muka taɓa ji ya fito ya ce ƙungiyar da yake bugawa a Turai sun riƙe mai wani albashi ko wani allowance ko wani abu makamancin Amma za ka ga cewa duk lokaci ba a kansu ba fa, ko kwanan nan Sunday Oliseh, guda daga cikin manyan 'yan wasa tsofaffi wanda suka ba wa Najeriya gudunmawa, kwanan nan a cikin wani podcast ya ce har yanzu qualifying na World Cup da suka nemo wa Najeriya, har yanzu ina ga a 94 ne ko 90, har yanzu ba a biya su wannan allowance din ba, har yanzu da muke wannan magana.
A to ni kuma sai nake ganin
Sunday Oliseh, wanda sa'aninsa ma wasu ma duk sun mutu.
Tun da kuka magana rashin shugabanci na cikin gida, kuma ka ce yan wasan Najeriya suke buga a Turai ba wanda ya taɓa fito ya complain cewar a riƙe masa wani haƙƙi na shi.
Clubs ɗinsa na Turai ba.
Eh, ba wanda ya fito ya taɓa complain Ba ka tunanin cewa wataƙila a can ɗin duk wani haƙoƙi nasu an riga mun ba su ne ya zo hannunsu, shi yasa ba sa wani magana?
Ni dai a iya sani na. A'a, tsarin yanda ake tsarin biyan albashi a harkar ƙwallon ƙafa duk sati ne.
Shi ne yake faɗa.
Banda allowance da sauransu, amma albashi su weekly suke yi, ba duk wata ba.
Turawa.
Duk sati ne Turawa suke yi. Shi kuma na nation ba daidai yake da na
Ai, da bambanci, shi ba haka yake
amma a wancan ma fa da duk sati ake, ba a riƙe musu albashi, ba a riƙe, ba ka taba ji wani ɗan wasa, ba ma na Najeriya ba ko na Afirka, ni ban taɓa ji wani ɗan wasa yana duk rashin kuɗin club. Yanzu Barcelona ba suna fuskantar rashin kuɗi ba da sauransu ba, har ma 'yan wasa suna rage albashi ba, sai dai kai a kankin kanka ka rage albashi saboda juma da kai a ƙungiyar da kuma so san da kake so ka buga ƙungiyar.
Tattalin arziki. Ka ga dama ka rage. Kuma don ƙungiyar ta ci gaba.
yau ta ci gaba, sai ka rage albashinka, amma ba wai ba a biyan ku alba, a'a, ana biya. Amma Najeriya, na gaya ma, Sunday Oliseh ma, wanda wataƙila Sunday yake buga bal a cikin 'yan Najeriya yanzu da suke buga kwanda ba haifa ba.
Gaskiya ne.
Amma wai a cewa har yanzu akwai kuɗin sa a hannun gwamnatin da ba biya shi.
Wato in dai sport ne a Najeriya, har yanzu ni ban ga cewa an ɗauke shi da muhimmanci ba.
Wanda kuma muna da population ɗin da ya kamata a ce da mun ba wa ƙwallon ƙafa muhimmanci da ya kamata, kuɗin da zai yanzu a duniya a sport akwai wanda ya kai harkar ƙwallon ƙafa kuɗi?
Babu.
Gaskiya dai.
Ko da akwai a kuɗi kamar su basketball da sauransu, amma dai za ka ga ai population da mutane su taru
Basketball
An fi raja a kallon ta ƙafa ba, gaskiya.
a raja, to ba kamar ƙwallon ƙafa.
Gaskiya.
Yanzu fa a Najeriya kan fa in ka cire In ka cire Kano Pillars, ka cire Enyimba, kusan su ne ƙungiyoyin da in suna ƙwallo a gida za ka ga ana cika fili yanda ya kamata.
Kuma ta fi popular.
Amma ragowar za ka ga gabaki ɗaya ba a cika. Sannan in an cika ma, kuɗin da ake biya bai kai ya kawo ba. A hakan ma da yawa haura haske, a hakan kuma in an biya wasu ma a tsakaninsu da suke rabu haka. Matsalolin
To wato dai matsaloli ne barkatai ga sunan wanda kaga su suka sha kan al'amarin, yasa da wahala a samu a kai gaci.
Gaskiya dai Mu 'yan Najeriya, a madadin mu gabaki ɗaya, gaskiya ba mu ji daɗin abin da ya faru da Super Eagles ba.
Yana da wahala.
Kuma muna ganin kamar gaskiya daga gwamnatin da NFF ɗin da su 'yan wasan, dole sai an tashi tsaye an yi abin da ya dace, saboda shekara na 8 kenan rabon da Najeriya su je World Cup. Wanda kuma kafin yanzu Wanda kuma kafin yanzu a zango 7 da tun da Najeriya ta fara zuwa World Cup, so shida yanzu ta samu ta je a cikin bakwai.
Zango biyu ba?
Kaga kenan kafin yanzu so ɗaya ne kawai bata je ba tun da ta fara zuwa. Amma yanzu gashi na yanzu ta je da shekara na biyu yanzu bata je ba. Duk da ayya cewa a matsayin Najeriya Giant of Africa, ana ganin kamar muna da 'yan wasa a Turai, Turan ma Premier League.
Ko da value na 'yan wasan, za ka ga a Turai suna da value in aka yi ranking, amma in sun zo gida zai ka ga abin sai a hankali, ba a samun biyan buƙata.
sosai ba daɗi gaskiya.
So wannan shi akwai matsalar kishi a nan gurin.
Gaskiya.
Kwarai kuwa.
Eh, ni na ganin mutum dai yana samun abin da ya kamata a wani wuri, to a gida ya kamata ya iya sa kishi ko da bai samu ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda in ban manta ba, akwai wata ƙasa Ireland, ina ganin kamar Ireland ne, ai an buga World Cup wani lokaci wanda 'yan wasansu da dama da aka riƙa lissafi, da yawansu ma wasu sun aje ƙwallon, wasu kuma ba ma ta kuɗin suke yi ba fa. Sai ka samu hada likita a ciki. Aikin likitanci yake yi.
Kwarai kuwa, Akwai ma'aikatan kamfani.
Wancan yana wani aikin kaza, ka gane? Amma haka suka zo suka haɗu, Kuma suka yi nisa.
Kwarai, ba su ne Najeriya ta buga da su ba har Ahmad Musa ya ci ƙwallo?
Eh, kaga kishi suka sa a wurin.
Gaskiya sun sa kishi.
To ka gani shine
Gaskiya duk lokacin da ka ce
Ina ganin kamar akwai Cape Verde, kamar ta qualifying ko?
Eh, ta karo na farko, ƙasa ce wadda
Duka duka ba su shige 500,000, 700,000 ba.
Yawan su ba.
Daga baya kenan ai shine ake magana.
To duk wa'annan ƙasashen zaka samu kishi ne.
Kwarai.
Yanzu in ka duba ko ƙoƙarin da Nijar ta yi a wannan lokacin, wala ta yi ƙoƙari sosai saboda ta ci wasanni har away. Najeriya fa cin wasa ma a away wahala yake.
Kwarai kuwa. Kamar yadda league ɗinmu na gida yake ne zaka ga sai dai a ci gida.
Je away ta yi yana da wahala. Ya zama kawai kaman gado ne ko ɗabi'a ce a nan ɗin. Mu ma league ɗin na gidan haka yake.
Dai ka ci wasan gida.
Sai dai ka ci wasan gida.
Ta ma da kyau wasan waje draw.
Kaga kenan akwai wani dalili da ke sa a ci wasan gida ba iya
Mu a gidan ma yana mana wahala mu ci a gidan ma.
A gidan ma 1-0 muke ci.
Yanzu ba. A halin yanzu ba.
Sai dai mu yi draw ma yawanci a gida.
Sai draw, sai 1-0.
Gaskiya wannan abin dubawa ne sosai gaskiya.
group.
So ina ga a daidai wannan gabar ya kamata mu dan matsa daga harkar ƙwallon kafa, tun da ba shine ainihin maudu'in da muke so mu tattauna ba, amma saboda abin da ya faru jiya ne muka ga dacewa mu shigo da kai mu tattauna wannan tun da ɓangaren ka ne, sannan kuma yi mu daura daga maudu'in da muke so mu tattauna, wanda shine kusan abin da ya yamutsa hazo wajen sati 2 yanzu muke nema yanzu. Wato da farko dai ya faro ne daga rikicin ministan Abuja, wato Nyesom Wike, da kuma matashin sojan ruwa wanda aka fi sani da AM Yarima. Kwatsam kuma ba ɗauki kwanaki ba sai aka sanarwa ta fito na ga shekaran jiya ranar Asabar kenan cewa jam'iyyar adawa ta PDP ta kori shi Nyesom Wike da wasu jigajigai a cikin jam'iyyar ta PDP a bisa zarginsu da ake da yi wa ita jam'iyyar zagon ƙasa. Waɗannan manyan kusoshi ne a cikin wannan jam'iyyar ta PDP, kuma a lokaci guda sai aka ga cewa wai an kore su. Wanda kuma ita a halin yanzu jam'iyyar ta adawa ta karsashinta ba kamar na da bane ba ma. A hakan ma da waɗannan mutane suke ciki. Bare kuma yanzu an kore su daga wannan jam'iyya. A Famza, ina so ka ɗan yi mana wani fashin baki akan a naka fahimtar ko mahangar wannan matakin da PDP ta ɗauka na koran Wike da su irin su Fayose da sauransu, za ta haifar mata da ɗa mai ido, kuma a wannan gabar ya kamata a ce an yi wannan abu?
To, wato idan muka kalli jam'iyya ta PDP tun daga lokacin da aka yi convention wancan, aka fidda ɗan takara na 2023, da Wike yake ganin cewa dama ce tashi ya fito a ɗan takara, ko da a ce bai fito a ɗan takara ba, ya fito a mataimakin ɗan takara. Ya zama na cewa bai cimma wannan buri ba, sai ya ganin cewa ai hakan tunda an yi siyasa ce ta Northern Nigeria, shi zai amfani da damarsa ya rikita ita jam'iyya ta PDP. Kuma ya succeeding, ya rikita jam'iyya ta PDP. Kasancewar shi ɗan PDP a PDP amma kuma yana aiki a APC, sai ya zama na cewa wannan dama ta ba shi wani ƙofa da ya san abin da yake faruwa a nan, kuma yana so wannan fatin da yake ba aiki ta ci gaba da zama a matsayin fatin da take da gwamnati a hannunta.
Yana anti-party.
To sai ya zama na cewa abubuwa ba sa gudu a ba sa gudana yadda ya kamata a jam'iyyar PDP.
Ba sa gudana yadda ya kamata.
To Wike lokacin da yake gwamna a Rivers ya samu kuɗi, kuɗi maƙudan kuɗi, ba ƙananan kuɗi ba. Ya kuma gina mutane around shi abin da yake Yawa, a PDP a kuma ko'ina.
Kaman yaran shi.
To abin da wannan jam'iyyar ta bashi na APC shine goyon bayan gwamnati a dukkan abin da zai yi. Wato mutane suna ganin kaman PDP ta kasa koran Wike ne da magoya bayansa tun wannan lokaci. A'a, PDP tana so ne ta kai, saboda chairman ɗin PDP chairman ne mai riƙon ƙwarya. Duk abin da ice zai yi, an suka faɗa cewa za su yi, Wike zai tafi kotu ya samo abin da zai tsayar da wannan abin da suke so ya kare kanshi, sannan kuma ya tsayar da wannan abin da suke so su gudanar daga kotu.
Ya kare kanshi.
Sai suka bari sai an zo convention. To convention ɗin nan, saboda za a zaɓi a halittaccen shugaba, zai ba su dama a convention su sallami duk wani wanda suke ganin cewa yana masa zagon ƙasa.
shugaban
Sai suka yi hakan. To ko da shike kafin su yi hakan, su ke sun samu su riga sun fidda wani faction na PDP, suna ganin cewa za su tafiya da Wani tsagi na PDP.
Wato wani tsagi kenan.
Amma inda suka samu damuwa shine Wannan convention ɗin da PDP ta yi yanzu, sun samu kotu da ta ba su goyon baya, har kuma aka tilasta INEC su je su ga abin da ya faru su kuma sa mata hannu. To that means cewa tun da su Damagun suna da katin rajista na PDP a hannunsu, kuma an yi wannan convention ɗin, INEC sun je sun sa ido. Ya that means cewa abin da suka yi ya zama doka a matsayar party. Idan aka tashi fidda ɗan takara, idan ba wannan PDP ba ne ta fidda ɗan takara, to ba ɗan takara ba ne na PDP. Kuma amma kuma ka san so tarin yawa mutane su dinga tunanin cewa okay, to Wike ɗin nan koransa zai haifar wa da PDP ɗa mai ido. A ba ra'ayina ina ganin eh, dan dama sun kasa yin gaba Ai an kori mutane
Amma ba fa shi kaɗai kora, mutane da dama. sun kai wajen 10.
Sun kai 40 mutanen da aka kora.
Kai. Wai ka ce da yawa.
But amma mutane masu jigajigai ina ganin kamar su takwas ne da aka kora.
Jigajigai.
To amma ka san ko jiya shi Wike ya da wani wanda yake magana da yawunsa, wani sanata, ya je Channels, ya je ya yi hira, ya ce wa duk wannan wayanda suka gudanar da wannan sun tafi yawon buɗe ido ne kawai a Ibadan, suka abin nan sun dawo, yanzu dai kuma me suka faɗa ba zai zama wani damuwa a gurinsu ba. To amma dole ne zai zama damuwa a gurinsu, domin kaga idan shi Sule Lamido da ya tafi kotu ya ce gashi gashi gashi, sun sanar da shi cewa okay, wani kaza akwai fa abin da muke so mu yi. Aka nuna musu abin da ake so a yi kafin convention din, sai ya janye ƙarar da ya kai kotu, sannan ya nuna goyon baya. Shi kansa Wike da mutanensa ba su san menene za a yi a convention din ba, da sun tsayar da
Amma kamar na ji wani gwamna ina ko na Bauchi ne?
Ai, ni na
Na Adamawa ne.
Na Adamawa, yes, ƙwarai, Fintiri, eh.
Na Fintiri ba? Su kansu ai ka san Bode George shi itashi i gabatar da ƙudurin, sannan chairman na Bauchi ya seconding.
Ƙwarai, na Adamawa ne.
To amma idan ba haka ba, idan dai suka zo suka buɗe baki suka ce ga abin da za mu yi, wallahi ba zai yi ba. To ni ina ganin hakan a yanzu abin da suka za su dawo da fatin yadda ya kamata, sannan su gudanar da harkokin fatin.
Tunda sun cire waɗancan da ake zargi masu zagon ƙasa.
Yawwa, yanzu za su gudanar da fatin yadda ya kamata.
Amma kuma ai ga waɗanda aka ce ɗin ka ce sun kai wajen 40, amma guda uku su ne kamar jijiyar ta jam'iyyar.
Gurin guda 10, gurin guda 11 nake ganin.
Su ne jigon jam'iyyar kenan ga wadda jigajiganta a cikin kenan. Ba ka ganin cewa wannan jigajigan za su haifar mata matsala ga wadda
Ah, to ai ba za ka ringa duba haka ba. Duk wani wanda ya zama wani jigo a party, ai dama ya samu.
Haka yake.
Fatin ce ta bashi dama. Idan suka ture su, wasu ne za su shigo ai.
To su waɗannan sababbin da za su zo za su samu damammakin da za su janyo jama'a da har za su yi nasara a shekara mai zuwa, zaɓe mai zuwa.
Akwai wanda sun riga sun nesa ta kansu. Ai akwai wanda sun riga sun nesanta kansu tun dama, kuma majigajigai ne, sun nesanta kansu daga PDP saboda irin yanayin rawar da wayannan suke takawa, yau bai kwanta musu ba.
Tsarin da ake wanda su bai kwanta Ta yiwu yanzu da aka sallami wayannan, su yanzu
Daga cewa dawo.
Dama ta zo.
Sai su dawo.
Amma kamar yadda ka ɗauko magana, a duk lokacin da ka kori manya irin waɗannan wanda ba wai iya jigajigai bane a jam'iyyar kaɗai, hatta ita kanta jam'iyyar adawa ta san da zaman su.
Shine abin da na gani kenan. Ƙwarai da gaske.
Hasali ma yana wa jam'iyyar adawa aiki. Misali irin shi Wike yanzu guda ne wanda ya ke daga cikin waɗanda suke faɗa a jiha ƙasar na halin yanzu, kuma an kore shi daga jam'iyya wacce yanzu rabon PDP da mulki Da ta kwana biyu, tunda kusan ita ma yadda ta shekara 16 tana mulki.
Da jima gaskiya. Da jima. 16.
Yanzu kuma su ma APC da suka zo sai suka ce su ma suna so su yi watakila ma fin 16 kafin
To amma kana ganin zaman Wike a PDP da zaman Wike da koran Wike a PDP, wane ne kuma?
Ni ma tambayar da nake so in yi kenan.
Ana da yake kaga
Ai duk irin rawar da yake takawa ba yana takawa PDP bane.
Saboda duk wanda zai anti-party, ai cire shi ya fi ai.
Yana taka APC ne. So su cire shi ya tafi APC, sun cewa shi dan APC ne kawai, ya fi musu sauƙi.
A maimakon ya riƙa yakar su ta ƙarƙashin ƙasa ba.
Ka san kowane magana ka ta haka ne, ka san kowane abu yana da ɓangare guda biyu ne. Sun san tun farko, sun san a PDP yake har aka bashi wannan mukami ya karɓa kuma yake aiki, kuma PDP ta san da haka, shugabannin PDP sun san da haka, ko ba haka ba? Kana so ka ce min kenan su ba su san cewa zagon ƙasa zai musu a lokacin da ya karɓi mulkin ba kenan sai daga baya?
A'a, akwai lokacin da shi Damagun ya fito yi magana da kuma wani wanda yake magana da yawun Wike. Wike din ma ya faɗa a wani hira da ya yi da 'yan jarida.
Zantawa.
Ya zanta da 'yan jarida. Ya gaya musu cewa da ya taɓa buɗe baki ya ce ai PDP ta san ya gaya musu za a bashi makami a APC, zai ji kuma ya aiki. Amma daga baya ya zo ya faɗi gaskiya, ya ce tsakanin shi da Damagun ne Ya je gidan Damagun ya same shi, masa magana, ce masa ga shi shi fa zai karɓi appointment a gwamnatin APC, kuma zai ba APC aiki.
APC.
Ba wai a'a PDP ba ne ta ba shi dama ya je yi wa APC aiki. Na shi sa ake tunanin cewa Damagun ma mutumin Wike ne.
Wike.
To amma kuma daga baya duk wani abin da Wike yake yi, kai ka san yana yin zagon ƙasa ne ga ci gaba kuma existing din PDP.
PDP.
Kuma cire shin kamar zai ba PDP dama.
Of course.
Saboda za ta maye gurbin shi, za ta iya neman maye gurbin shi da wani. Ko a maimakon a bar shi yana zagon ƙasa, saboda duk abin da aka ce ana rarrake ƙasan shi ai ci yake, akan a ce an tsaida shi.
Gaskiya ne.
To ga mutum irin Wike da kuma jam'iyya irin PDP, wanda tsohuwar jam'iyya ce da take da manyan mutane a cikinta, hasali ma daga cikinta wasu suka fita suka kafa APC. Mun san da wannan magana. To muna ganin kamar an rasa waɗanda za su kira Wike to order ne, ma'ana su jawo ra'ayinsa a bayan fage na cewa kana yi wa jam'iyyar adawa aiki a maimakon jam'iyyar ka ta PDP, ya kamata ka gyara. An rasa duka waɗannan ne misali har ya kai ga kawai kai tsaye aka yanke wannan hukuncin, ko kuma an gwada ne amma ya zama na cewa ya riga ya yi nisa ba zai ji kira ba, suka zaɓi su ɗauki wannan hukuncin?
Sai ka gane cewa akwai ƙungiyar dattawa na PDP wanda Bode George is one of them, sannan akwai Wabara, Sanata Wabara. Ka gane akwai dattawa, amma kamar yadda na gaya maka, Wike a lokacin da da yawan jigajigan 'yan PDP suka bar PDP suka koma wani fatin, lokacin da aka yi zaɓen da aka kayar da PDP, da 2015 kenan, su Kwankwaso su waye suka fita. A lokacin sai aka ba wa Wike dama ya dinga tafiya da party, kuma yana da kuɗi, sai ya gina mutane da ya zo suka zama mashi riba a wannan lokacin, kuma ba PDP yake wa aiki ba. To a lokacin a yanzu kuma mutanen PDP din ai sun dawo, Atiku, su Atiku Abubakar da su wayan sun dawo, sun ce okay, to a gina party. To amma shi yana ganin cewa aikin da yi dole ne a saka masa, is either ya zama ɗan takara ko ya zama mataimakin ɗan takara. Idan ko ba haka ba, yadda zai yi ta sa kuɗinsa ana ta cin kuɗinsa kawai a banza. So yana ganin cewa shi idan ba a bashi abin da yake yi tambaya ba ko kuma abin da yake nema ba, shi gundama ta Ta bare dai shi.
Shi yasa ya raba kafa kenan.
Shi yasa zai taka bakin faranti.
Shi ne ya raba kafa kenan, kaga yana APC yana PDP.
Haka tunda magana muke na jam'iyyun siyasa a Najeriya, kuma muna magana ne akan jam'iyyar PDP. To a gefe guda, a lokacin da shi wannan abu yana yake faruwa a garin jihar Oyo da ke a garin Ibadan da ke jihar Oyo, a gefe guda kuma a jihar Plateau nan arewa, sai aka samu wakilcin shugaban kasa daga Senate President, inda ya wakilce shi domin karɓan 'yan jam'iyyun adawa da suka shigo cikin jam'iyyar APC. Har ma a gurin yake shaidawa mutanen jihar Plateau cewa babu jam'iyyar da talakawa ya dace su shigo ciki kamar irin jam'iyyar APC.
In ji shi.
In ji shi, domin ita jam'iyyar APC ita ce jam'iyyar da ta damu da talaka. Amma a gefe guda kuma a ita wannan jihar ta Plateau akwai ƙaramar hukuma wanda a halin yanzu shekara 65 da samun 'yancin kai, mulkin 'yancin kai, kuma shekara 25 ana dimokuraɗiyya a Najeriya.
Da shida, da shida.
Na shida ake shiga yanzu. Amma har yanzu sai aka ce sai yanzu ne ma suka samu damar wutar lantarki za ta zo wannan karamar hukuma. Guda daga cikin garuruwan da ke karamar hukuma kuta-kuta.
Ƙaramar hukuma
Wai.
To a iya cewa ƙasar da ta yi shekara 25 zuwa 26 yanzu tana morar romon demokradiyya Da samun 'yanci wajen shekara 65, amma a ce wai sai yanzu ne ake cewa talakawa wai ga wata jam'iyya da ta damu da su fiye da kowace, don haka su fi mayar da hankali wajen marawa wannan jam'iyyar baya.
da samun 'yanci. Kuma jam'iyyar nan ba yanzu aka kirkiro
ta ba, bayan a gefe guda kuma ga wata karamar hukuma a wannan jihar dai da shi wannan
Kuma jihar da gwamnan ɗan APC ne shi ma kenan.
Kwarai kuwa, ya wakilci shugaban kasa ya je wannan
Gwamnan ba ɗan APC.
Ok, ba ɗan APC ba ne?
Ɗan PDP ne, ya wakilci jihar wannan shugaban kasa ya je wannan jiha da zumman karɓar 'yan adawa da suka koma APC.
Ni dai gaskiya ina ganin wannan kamar roman baka ne da aka sawa 'yan Najeriya dama. So, mun jima muna ji daga ana siyasa ka an ce Da dai suna kamfen da wutar lantarki, to yanzu ba san me suka shifting ba, sun koma kan batun samar da aiki a empowerment, amma a zahirin gaskiya za ga gaskiya babu shi. Magana ta gaskiya kenan. Kuma batun wutar lantarki da kake magana, ni wallahi ban ɗauka cewa a Najeriya akwai wani gari ma da ba shi wutar lantarki ba. Wallahi ban ɗauka ba. Na ɗauka Duk da dai ba samun wuta ake ba, na ɗauka kowanne gari yanzu, ko birni ko ƙauye, ko ya ƙauye in ba irin can riga Fulani suke can nesa ba, akalla da akwai wutar lantarki.
Kana yawo Najeriya kuwa?
To yana tabbatar ma cikin jihohin nan gaba ɗaya, ko in aka bincike su, sai ka samu kowace jiha sai ka samu.
Ani da na ji an daina kamfen da wutar lantarki, na ji ko an gama.
Kwarai da gaske.
Kowace jiha sai ka samu garuruwa.
Wato sunan wannan karamar hukuma sunanta Qua'an Pan Local Government.
Qua'an Pan.
A Plateau South kenan. Wato tun daga lokacin gwamnati a ce ma na baya bayan su Fidelis Tapgun da aka yi, da aka zo aka yi soja, aka zo aka yi su Chief Joshua Chibi Dariye, aka zo aka yi su Jonah Jang, aka dawo aka yi su Lalong shekara takwas takwas, sannan kuma aka zo wannan lokaci. Sai wannan lokacin ne da aka yi musu alkawarin har aka samu aka cika. Kafin mu shigo shirin nan na kira wani daga wannan ƙauye, na ɗan hira da shi, ke ce min eh, da gaske ne an saka musu wuta, gashi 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 gashi. To but amma sai ka tambaye kanka, menene demokuraɗiyya ne? Menene roman demokuraɗiyya? Idan za a ce za a yi gwamnati na wannan adadin lokacin, ko da a ce gwamnatin soja ne, ai da budget ɗin tax ɗin 'yan Najeriya ake Da ayyukan ƙasa.
Ake gudanar da aiki. Gaskiya ne.
Bai kamata a ce an kai wannan lokaci, idan wannan local government tana da wuta, local government take kusa da wannan local government tana da wuta, ta ya aka yi wannan shekaru ita wannan local government ɗin ba haɗa ba mata abin nan ba? To akwai ayar tambaya a yanayin yadda ake gudanar da harkokin gwamnati a states. Su wannan local government ɗin an yi da su ne sun ce ba su son wuta, ko me yasa gwamnati ta ga cewa bai kamata ta ba su wuta ba, sai ya zama cewa a yanzu ne ake
Har na tsawon lokaci
Kuma ma fa abin ne yadda na ga a labaran ma, ba wutan ma ba wai gwamnati ta kai wuta ba officially, haɗin gwiwa ne da wani project na United Nations Development Project ko mene, UNDP.
kawo wuta
Na ce ah, to kaga kenan su wannan taron da aka ce APC sun har suke wa mutane ruwan baki kan cewa su tsaya tsayin daka su mara APC ba, domin ita ce ta kai su ga me yake tudun mun tsira. Ita kuma ga gwamnatin da take jihar ta PDP, ita ma ta gagara ka ba su wutar lantarki tsawon wannan shekaru.
Kuma kar ka manta fa, shi zuwan Senate President zuwa ne na karɓan decampis.
Decampis, eh, Kwarai da gaske.
Yawwa. Kar ka manta fa, a wannan zuwa da suka yi akwai envoy ɗin da aka aiko na shugaban ƙasa na su je su zauna su sasanta tsakanin manoma da
Makiyaya.
Makiyaya.
A duk wannan lokacin sai ka tambaye kanka, shi Senate President ashe dama yakan iya tashi daga office ɗin shi ya je wani guri har ya zo Plateau State da aka dinga kashe-kashe tun shekara 15 da suka shige?
Kwarai da gaske.
Sai yau yau da zaka je ka karɓi yan wanda suka bar
Suna office.
koma
fatinka, shine zaka iya zuwa yau. Sa'annan kuma dan Amurka ta ce za ta kawo hari ga Najeriya, sai shugaban kasa ke ganin cewa ok, yau ɗin nan da za mu karɓi decampis, bari mu aika wani envoys su je su tattauna da manoma da makiyaya.
Najeriya.
Mutane nawa ne suka riga suka mutu a yau ɗin nan?
Dukiya nawa
Kasan su 'yan siyasar Najeriya sun fi mai da hankali ga abin da zai favor nasu ne. Kaga da yake sun san cewa akwai gura, akwai matsala ta tsaro tsakanin manoma da makiyaya, ma na Fulani da wannan, sai suka je suka zauna su aka tattauna akan ya za a samar da zaman lafiya na dan wannan lokacin kenan, lokacin da za su yi wannan taron nasu a karɓi wanda aka karɓa, alabashin yin sun dawo gida duk abin da zai faru ya faru.
Sun manta cewa wannan gwamnatin da ke Plateau State yanzu shekarunsa nawa ne? Shekarunsu 2 ne ko?
Eh, suna shiga na uku.
Waɗan abin nan. Shekara 8 da suka shige baya kafin wannan gwamnatin, APC ne ke mulki.
Na, ƙwarai da gaske.
Kuma duk cikin wannan lokacin ana ta faɗan makiyaya da manoma.
Ya an daɗe Shekaru da
Ana yi, an jima ana yi, an jima ana yi.
Yawa kuma APC ne a mulki. So menene yasa a wani duk wani lokacin suka kasa sasantawa sai yau?
A yanzu.
Yanzu da sai ganin cewa suna so su karɓi mulki daga hannun gwamnatin PDP da ke wannan state ɗin.
To kenan matsalar ba ta jam'iyya ba ce.
A daidai wannan gabar, magana ce wacce take da faɗi, wadda kuma lokaci ba zai ba mu dama mu tattauna ko mu yi zurfi a ciki ba, amma za mu ajiye shi a mala alabashi, in muka dawo a mako mai zuwa sai mu ƙara tattaunawa idan da dama. A daidai wannan gabar ya kamata mu kawo ƙarshen wannan shiri na wannan rana, da fatan masu kallon mu sun ilmantu, sun karu kuma da wannan zanta da muka yi. A shirin Idon Matambayi Podcast kenan, a ƙarƙashin Idon Matambayi Network muke gudanarwa a sau biyu a kowane sati. Za ku dinga bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta da Instagram, Twitter, Facebook da kuma YouTube akan @IdonMatambayi.
Ni da nake magana sunana Dabo Prof mai gabatarwa, sannan ina tare da abokin aiki.
Sunana Abubakar D Pamzat.
Da kuma To,
Hassan Abdurrahman Khalid.
Sunana Sadiq.
Wanda shi ya kasance bakon mace.
Tun da kai da Prof ne kuma ni barin da Pamzat.
Gaskiya ne. Da haka mu ci gaba da bibiyar wannan shafi a koda yaushe domin akwai shirye-shirye mabambanta bayan wannan podcast da muke gudanarwa. Sai wani makon.
Na ji labarin makarantar da malami ya yi discipline yaro, ka gane? Amma the following day sai ga iyayen suka zo. Principal makaranta ya kira malamin, aka zana malamin a gaban iyayen, a gaban yaran.
Aka zane malamin?
Wallahi tallahi, aka zane malam.
Aka zane malamin a gaban?
Sosai ma kuwa. Na ji wannan labarin sau biyu.
Kar ya baki mamaki. Kin ga wannan Gen Z
Makarantu daban-daban.
Wai aka zane malamin?
A ringa wani Gen Z, Gen Z.
Aka zane malamin a gaban iyayen yaran da kuma yaran, sannan kuma principal ya wannan din wannan.
Ya apologizing.
To kin ga Ƙwarai da gaske. Wannan makaranta kenan ma, makaranta ke muna magana makaranta private school. Idan muka aje ɓangaren wasu waɗannan da ba su samu damar yin makarantar ba. Na ji wannan labarin ya kai sau biyu, sannan na ukun kuma a online da ji shi ma. Makaranta ce mai zaman kanta ko Abuja kuma.
Hukunta malami a gaban ɗalibi.
Wallahi tallahi.
To yanzu shi wannan uban wani irin yara yake so ya haifar?
Gashi nan.
To ai soyayya ce da yau. Kin san iyaye yanzu, irin soyayya da iyaye suke nuna ma 'ya'yansu these days, especially idan aka ce makarantar kuɗi ne, wanda duk abin da ake a wannan makarantar mu muke biya. Kin gane? Ba mu biya kuma wani kuɗi a ciki ba, a cikin abubuwan da aka ba a ce ga na mari ba.
Su iyaye abin da suke ɗauka tunda na
Tunda ban biya kuɗin duka ba, baka da dama da zaka zo ka ɗauki duka.
Su iyaye abin da suke ɗauka, tunda na kai shi makaranta ta kuɗi, duk na biya, na biya duk wani abu da ake buƙata, so yaron duk abin da zai ba taɓa shi ba. So shi ma ita ma ɗaya makarantar da na ji labari, makaranta ce, ba zan faɗi sunanta, babban makaranta ce a garin nan. Mun je jaraba ne da malam makaranta ke malam labarai ke cewa shi abin da yasa yake son ba wacce makaranta ma saboda lalacewar tarbiyya. Makaranta ce mai tsada sosai, ka gane? Yace yana rubutu a jikin bango, a jikin, yana rubutu a jikin allo, zan ce wai go da zai sai ga yaron ya daga biyu zai cika ɗaya a nan ɗinsa wajen idanunsa, irin suna wasan banza na aji. Sai Allah ya sa ya sauri ya riƙe hannun yaron kawai sai mare shi. Ma'ana shi malam ya mari ɗalibin saboda ya kwabe shi akan kada ya wani abin da yake son zai yi. Kawai yaron sai fashe da kuka, yana zuwa kawai sai faɗa babarsa. Washe gari sai ga uwar ta zo, ka gani? Aka kira malam aka ce me ya faru? Ce ga abin da ya faru. A gurin suka sa malam ya rubuta apology letter yana ba iyayen haƙuri akan wani abu ne kuma wanda abin da yaron fa da ai banda Allah ya sa Allah ya ankarar da malam ya gani da wani zai ma illa ido fa yake harafa. Amma aka sa malam ya rubuta apology letter, aka ba iyayen haƙuri, sannan malam kuma aka ba shi suspension ko na sati 2 ne ko wannan. Yace so wannan dalilin sa yake son ya bar gurin, saboda kwata kwata ba wai tarbiyya ake son wannan ba, kawai su ake ka koya yaran abun da aka koya musu a biya ka ka ƙara gaban ka, ba ruwansu da character ko wannan.
Alhalin kuma an ce ba iya ABCD ake koya Har da tarbiyya.
Ba iya shi ake wannan ba. Kamata a ce Makaranta ba iya ilimin ba, da ilimin da tarbiyya ake.
Kwana 2 kafin wasan, ai 'yan wasan Najeriya ba su yi atisaye ba.
Haka.
Eh, kuma sun ƙi ne saboda sun kawo kukan cewa ba a biya su wasu allowance ba da tun na baya.
Akwai wasu kuɗaɗen su hannun gwamnati.
Eh, da gwamnati ba ta biya su ba. So kaga wannan ma yana cikin matsaloli.
Tunda duk abu da yake tafiya a haka ya zama su wanda za su buga wasa suna iya cijewa har su ƙi yin atisaye, kaga akwai matsala. Domin wannan ma zai iya zama wani dalili na ƙin cin wasa tsakaninsu da Congo. Kuma dama ni ƙoƙarinsu, ko kuma in ce yadda mutane ke gani, ai ƙoƙarin da suka faro ba wani ƙoƙari ba ne na a zo a gani. Suna cikin best losers ne da aka ware, team ɗin da aka ware guda 10 ne, to tara sun fita, ana neman ɗaya. Wannan best losers suka haɗu, shine Najeriya ta haɗu da Dr. Congo a wasan nan na ƙarshe. Kuma tun a wasan da ta fito kafin haɗuwa da Dr. Congo, za ka ga cewa yanayin wasan shi ma sai da aka je extra time. Duk kullum ya kasance cewa wasa sai an je extra ko sai an yi gwa da gwa kafin ka ci, dama wataran ba za ka ci ba.
Wike lokacin da yake gwamna a Rivers ya samu kuɗi, kuɗi maƙudan kuɗi, ba ƙananan kuɗi ba. Ya kuma gina mutane around shi abin da yake Yawwa, a PDP a kuma ko'ina.
Kaman yaran shi.
To abin da wannan jam'iyyar ta bashi na APC shine goyon bayan gwamnati a dukkan abin da zai yi. Wato mutane suna ganin kaman PDP ta kasa koran Wike ne da magoya bayansa tun wannan lokaci. A'a, PDP tana so ne ta kai, saboda chairman ɗin PDP chairman ne mai riƙon ƙwarya. Duk abin da ice zai yi, an suka faɗa cewa za su yi, Wike zai tafi kotu ya samo abin da zai tsayar da wannan abin da suke so, ya kare kanshi, sannan kuma ya tsayar da wannan abin da suke so su gudanar daga kotu.
Ya kare kanshi.
Sai suka bari sai an zo convention. To convention ɗin nan, saboda za a zaɓi a halattaccen shugaba, zai ba su dama a convention su sallami duk wani wanda suke ganin cewa yana masa zagon ƙasa.
Shugaban
Sai suka yi hakan. To ko da shike kafin su yi hakan, su Wike sun samu su riga sun fidda wani faction na PDP, suna ganin cewa za su tafiya da Wani tsagi na PDP.
Wato wani tsagi kenan.
Amma inda suka samu damuwa shine wannan convention ɗin da PDP ta yi yanzu, sun samu kotu da ta ba su goyon baya, har kuma aka tilasta INEC su je su ga abin da ya faru su kuma sa mata hannu. To that means cewa tun da su Damagun suna da katin rajista na PDP a hannunsu, kuma an yi wannan convention ɗin, INEC sun je sun sa ido. Ya that means cewa abin da suka yi ya zama doka a matsayar party. Idan aka tashi fidda ɗan takara, idan ba wannan PDP ba ne ta fidda ɗan takara, to ba ɗan takara ba ne na PDP. Kuma amma kuma ka san so tarin yawa mutane su dinga tunanin cewa okay, to Wike ɗin nan koransa zai haifar wa da PDP ɗa mai ido. A ba ra'ayina ina ganin eh. Dan dama sun kasa yin gaba ne.
Amma ba fa shi kaɗai kora, mutane da dama.
Ai an kori mutane
Sun kai wajen 10.
Sun kai 40 mutanen da aka kora.
Kai. Wai ka ce da yawa.
But amma mutane wa masu jigajigai ina ganin kamar su takwas ne da aka kora.
Jigajigai.
To amma ka san ko jiya shi Wike ya da wani wanda yake magana da yawunsa, wani sanata, ya je Channels, ya je ya yi hira, ya ce wa duk wannan wayanda suka gudanar da wannan sun tafi yawon buɗe ido ne kawai a Ibadan. Suka abin nan sun dawo yanzu dai kuma me suka faɗa ba zai zama wani damuwa a gurinsu ba. To amma dole ne zai zama damuwa a gurinsu. Domin kaga idan shi Sule Lamido da ya tafi kotu ya ce gashi gashi gashi, sun sanar da shi cewa okay, wani kaza akwai fa abin da muke so mu yi. Aka nuna musu abin da ake so a yi kafin convention din, sai ya janye ƙarar da ya kai kotu, sannan ya nuna goyon baya.
Shi kansa Wike da mutanensa ba su san menene za a yi a convention ɗin ba, da sun tsayar da
Amma kamar na ji wani gwamna, ina ko na Bauchi ne?
Ai, ni na
Na Adamawa ne.
Na Adamawa, yes, ƙwarai, Fintiri, eh.
Na Fintiri ba? Su kansu ai ka san Bode George shi itashi i gabatar da ƙudurin, sannan chairman na Bauchi ya seconding.
Ƙwarai, na Adamawa ne.
To amma idan ba haka ba, idan dai suka zo suka buɗe baki suka ce ga abin da za mu yi, wallahi ba zai yi ba. To ni ina ganin hakan a yanzu abin da suka za su dawo da fatin yadda ya kamata, sannan su gudanar da harkokin fatin.
Tunda sun cire waɗancan da ake zargi masu zagon ƙasa.
Yawwa, yanzu za su gudanar da fatin yadda ya kamata.
Amma kuma ai gaza ga waɗanda aka ce ɗin ka ce sun kai wajen 40, amma guda uku su ne kamar jijiyar ta jam'iyyar.
Gurin guda 10, gurin guda 11 nake ganin.
Su ne jigon jam'iyyar kenan gaba da jigajiganta a cikin kenan.
Jigajigai a cikin jam'iyyar PDP.
Ba ka ganin cewa wannan jigajigan za su haifar mata matsala gaba da
To ai ba za ka ringa duba, ba za ka ringa duba haka ba. Duk wani wanda ya zama wani jigo a party, ai dama ya samu.
Haka yake.
Fatin ce ta bashi dama. Idan suka ture su, wasu ne za su shigo ai.
Kuma
To su waɗannan sababbin da za su zo za su samu damammakin da za su janyo jama'a da har za su yi nasara a shekara mai zuwa, zaɓe mai zuwa.
Akwai wanda sun riga sun nesa ta kansu. Ai akwai wanda sun riga sun sun nesanta kansu tun dama, kuma majigajigai ne, sun nesanta kansu daga PDP saboda irin yanayin rawar da wayannan suke takawa, yau bai kwanta musu ba.
Tsarin da ake wanda su bai kwanta musu Ta yiwu yanzu da aka sallami wayannan, su yanzu
Ga cewa za su dawo.
Dama ta zo.
Sai su dawo.
Amma kamar yadda ka ɗauko magana, a duk lokacin da ka kori manya irin waɗannan wanda ba wai iya jigajigai bane a jam'iyyar kaɗai, hatta ita kanta jam'iyyar adawa ta san da zaman su.
Shine abin da na gani kenan. Ƙwarai da gaske.
Hasali ma yana wa jam'iyyar adawa aiki. Misali irin shi Wike yanzu guda ne wanda ya ke daga cikin waɗanda suke faɗa a jiha ƙasar na halin yanzu, kuma an kore shi daga jam'iyya wacce yanzu rabon PDP da mulki da ta kwana biyu, Tunda kusan ita ma yadda ta shekara 16 tana mulki.
Da jima gaskiya. Da jima. 16.
Yanzu kuma su ma APC da suka zo sai suka ce su ma suna so su yi watakila ma fin 16 kafin
To amma kana ganin zaman Wike a PDP da zaman Wike a da koran Wike a PDP, wane ne ma?
Ni ma tambayar da nake so in yi kenan.
Ana da yake kaga
Ai duk irin rawar da yake takawa ba yana takawa PDP bane.
Saboda duk wanda zai anti-party, ai cire shi ya fi ai.
Yana taka APC ne. So su cire shi ya tafi APC, san cewa shi dan APC ne kawai, ya fi musu sauƙi.
A maimakon ya riƙa yakar su ta ƙarƙashin ƙasa ba.
Ka san kowane magana ka ta haka ne, ka san kowane abu yana da ɓangare guda biyu ne. Sun san tun farko, sun san a PDP yake har aka bashi wannan mukami ya karɓa kuma yake aiki, kuma PDP ta san da haka, shugabannin PDP sun san da haka, ko ba haka ba? Kana so ka ce min kenan su ba su san cewa zagon ƙasa zai musu a lokacin da ya karɓi mulkin ba kenan sai daga baya?
A'a, akwai lokacin da shi Damagun ya fito yi magana da kuma wani wanda yake magana da yawun Wike. Wike ɗin ma ya faɗa a wani hira da ya da 'yan jarida.
Zantawa,
Ya zanta da 'yan jarida. Ya gaya musu cewa da ya taɓa buɗe baki ya ce ai PDP ta san ya gaya musu za a bashi makami a APC, zai ji kuma ya aiki. Amma daga baya ya zo ya faɗi gaskiya, ya ce tsakanin shi da Damagun ne. Ya je gidan Damagun ya same shi, ya masa magana, ya ce masa ga shi fa zai karɓi appointment a gwamnatin APC, kuma zai ba APC aiki.
APC.
Ba wai a'a PDP ba ne ta ba shi dama ya je yi wa APC aiki. Na shi sa ake tunanin cewa Damagun ma mutumin Wike ne.
Wike.
To amma kuma daga baya duk wani abin da Wike yake yi, kai ka san yana yin zagon ƙasa ne ga ci gaba kuma existing din PDP.
PDP.
Kuma cire shin kamar zai ba PDP dama.
Of course.
Saboda za ta maye gurbin shi, za ta iya neman maye gurbin shi da wani. Ko a maimakon a bar shi yana zagon ƙasa, saboda duk abin da aka ce ana rarrake ƙasan shi ai ci yake, akan a ce an tsaida shi.
Gaskiya ne.
To ga mutum irin Wike da kuma jam'iyya irin PDP, wanda tsohuwar jam'iyya ce da take da manyan mutane a cikinta, hasali ma daga cikinta wasu suka fita suka kafa APC. Mun san da wannan magana. To muna ganin kamar an rasa waɗanda za su kira Wike to order ne, ma'ana su jawo ra'ayinsa a bayan fage na cewa kana yi wa jam'iyyar adawa aiki a maimakon jam'iyyar ka ta PDP.